Sake ɗora gwargwadon hali. Muna da abubuwa da yawa, daga ciki akwai karatun Alƙur'ani mai girma wanda ba za mu ba malam ba, malamin masallaci na Ashek Aminu Umar Bagarawa da rahimahullah. Dole sai mun gayyato ɗaya daga cikin gwaraza kuma sananni waɗanda sun taimaka ma shi marigayi wurin isar da saƙon Allah subhanahu wataala, shine Alƙur'ani, karantar da shi da sauransu. Za mu kira Ashek Ibrahim Ashhabi domin ya buɗa mana fili da tilawa ta Alƙur'ani mai girma, wanda za mu ba shi kamar minti 1 zuwa 2 ko 3 ma. Kan maka Allah, fadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. إن الله عليم خبير.
ما شاء الله.
جزاكم الله خيرا. Sheikh Ibrahim Ashhari, shugaban ƙungiya ko in ce alarammomi goro sanannen abu ga su Malam Hassan Dingyadi. Alhamdulillah, ya karanta mana aya wadda ta isa ta zama mana aya ko abinda ya karanta su ɗin ne kuma suka tara mu wurin. Allah ya karɓa gaba ki. A gurguje jama'a, za mu gayyaci shi yayanmu Sheikh Abdulrahman Umar Babarawa domin mu ji irin yadda malam ya taso har inda Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwar shi akan wannan aiki da suka gada a gidansu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta malam, ya gafarta malam, mu ma ya gafarta mana, sannan ya ba mu ikon bin tafarki na sunna. Kamar kan za fadal, kana da minti 10 Sheikh, sai a taƙaita.
بسم الله، الحمد لله، ما كان من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ɗan uwa, ba sai na yi dogon shimfiɗa ba, kusan dai kowa ya san abin da ya tara mu a wannan waje, wannan masallaci na Masjidul Imam Ash-Shatibi, wannan masallaci wanda yake mai ɗimbin albarka, buɗe sa Imam Bukhari, Imam Bukhari wato sunan ne ya bi baki na, shi ma na haka yaso a sa. To Allah ya nufi dai Imam Bukhari, duk dai imamai ne a duniya ta ilimi, wanda mun ɗan yi tunanin mu zo mu ɗan tunatar da junanmu abin da ya shafi rayuwar wannan bawan Allah, wanda akwai abubuwa da yawa na koyi a ciki, wanda dama ita rayuwa haka take, ba wai dole ya kasance sai ta yi tsawo ba. Wani Wasu Allah ya kan taƙaice rayuwarsu, amma sai ga Allah ya samu ta albarka mai ɗimbin yawa, wanda sai ka cimma akwai abubuwa da yawa na koyi a kai. Ɗazu ɗaliban da ke nan sun je suka sake gaisuwa, na ji mahaifinmu na ba su wasu kisoshi wanda yake ke da alaƙa da wannan. Ya ba su kissa ta Imam Nawawi da Imam Al-Akhdari da makamantan sauran malamai wanda suke ba wata doguwar rayuwa suka yi ba, amma alkhairin su ya game duniya tun a lokacin har yanzu. Yake faɗa musu Imam Al-Akhdari shekararsa duk bai wuce shekara 30 ba, amma kaga irin amfanin da ya rubuta littafin sana Al-Akhdari, ya rubuta Al-Jawhar Al-Maknun fi thalathati al-funun, gefen balaga kenan, wanda duk duniyar balaga shi yake amfani da shi wannan littafi. Ya zo gefen al-mantiq, ya rubuta as-Sulam al-Munawwar fi ilmi al-mantiq da makamantansu. Ya ce kuma ya rubuta littafin kasida ta sufanci. Malam fa ne wajen shi, malam fas kake zuwa ka zauna, bismillah. Ya zo ya rubuta kasida ta wannan mai take da suna ta sufanci, amma lafiyayyen sufanci, abin da ke cewa tasawufu as-sunni. Hannun je yana ja masa baitutuka na cewa daga ciki yake cewa idza ra'aita rajulan yatiru aw fawqa sathi al-ma'i qad yasiru wa lam yaqif 'inda hudud ash-shar'i fa innahu mustadrajun wa bi'i. Dazu dazun cikin wannan ji yana ga masu kenan. Dan haka haka rayuwar take. Amfanin karanta tarihi na magabata da kuma waɗanda suka gabata shine ko kissoshi na Alƙur'ani da na hadisai na da sallama ba kawai manufa bace ta mut'a, kawai ka ji daɗi, a yana ɗaya daga cikin manufofin. Amma babban manufa shine darussan da ke ciki. Shi yasa Alƙur'ani yake kawo mana kissoshi na Musa da makamantansu. Haka Nabi sallallahu alaihi wasallam ke ba mu kissoshi masu yawa cikin hadisansa, hadisin ma'abuta kogo da makamantansu, saboda ilimin da ke ciki da darussan da ke ciki. Haka ma malamai akwai abubuwa da yawa na koyi a cikinsu. Shi yasa magabata suke rubutu game da abin da shafi tarihin malamai. Tun baka ce misali su al-Imam Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Qaymaz, al-Imam Az-Zahabi kenan, cikin Siyar A'lam an-Nubala, su Tarihul Islam, Mizanul I'tidal da makamantan littattafansa. Malamai da yawa sun wuce wuce abin da shafi at-tarajum, sai da aka kai kowanne ma'abuta sana'a za ga suna yin littattafai na tarihin malamai. Misali malaman nahawu, sai ka cimma akwai gefen littattafan malaman nahawu, misali kamar da Ibn Thamin fi akhbarin nahwiyyin, nan nan malam tarihi ne kawai kadai na malaman nahawu. In ka zo za ka cimma su al-Bulgha fi tarihi a'immatil lugha na Imam Suyuti mujalladi biyu, shi kuma malaman lugha ne kawai, na su Imam Asma'i da makamantansu kawai dai za ka ga. Gefen malaman hadisi babu adadi, su Tahdhibul Kamal da makamantansu, ayyukan Almizzi da Alhafiz Ibn Hajar da makamantansu, su Afiqat na Ibn Shahin da dai makamantansu, ba su da adadi gefen abin da shafi tarihi na malaman hadisi. Duka manufa dai ba wai dai a baka labari ba, a'a, me ka kwaba a ciki, me ka kwaikwaya a cikin wato wannan rayuwar tasu. To so da yawa mutum ya ka bashi tarihin magabata sai ya kama ɗaukar cewa a tilka ummatun qad khalat, ya ce ina muke iya su waɗannan magabata ne. Amma yana bashi tarihin yan 2000 irin shi, matasa ne irin shi, yanda yake kare hula haka shi ma yake kare hula, ɗan uwansa ne ya san shi. To wannan ya fi tasiri gare shi bisa ga ɗaukar ta wajen Imam Zahabi ka bashi, ko kuma a Sheikh Usman Fodio, ko kuma a Sheikh Abdullahi Fodio da makamantansu. To wannan ta fi masa tasiri, saboda zai ga cewa ashe duk abin da ake son kasancewa ana kasancewa. In dai ga wanda yake lokacinsa ya kasance haka, ashe shi ma yana kasancewa, abin ba daga wani lokaci ba ne. Wata kalma wa mahaifinmu nake je na faɗi cewa al-ilmu la yahtassu bi zamanin wala makan. Al-ilmu la yahtassu bi zamanin wala makan. Ilimi bai keɓanta da wani zamani ba ko wani waje. Duk inda kake, ko wani lokaci yake, kana iya karatu irin na magabata. Sannan duk inda yake kana iya karatu, ba sai ka je wata ƙasa ba ko ka je ina ko ka je ina. Ya danganci himmarka da kuma yadda Allah ya taimake ka. To shi yasa irin wannan ya fi tasiri kamar yadda na faɗa, shi yasa za mu kama. Ba na so in tsawaita bayani. A taƙaice, malam sunansa kun san sunansa dai Amin, an ce minti 10. Malam sunansa Amin, amma da asalin sunan Muhammadu Amin yake, kun sani. Sunan mahaifinsa shine Malam Umar, wanda yake limami ne marubuci da makamantansu, shine limami shugaban majalisar malamai ta jihar Sokoto da dai makamantansu. Shi kuma ɗa ne ga babban malamin nan faƙihi mai tsananin tsantseni, Malam Muhammadu, wanda ake wa laƙabi da ɗan Amu, wanda dai sarkin musulmi Hassan ɗan Mu'azu ya masa laƙabi da ɗan ƙarami. Shi yasa su lokuta za ka ji ana ce mai wato ɗan Amu ko su ce ɗan ƙarami. Shi kuma ɗa ne ga Uthman, shi kuma ɗa ne ga Abubakar, shi kuma ɗa ne ga Belko, wanda shi Belko nan shi suka zo tare da abokin shi Bagawo, suka yanki suka sayi wannan gari da ake ce Bagawa. Su suka zo a wajen suka sayi wannan gari. Kuma a wannan lokacin Sheikh Usman Fodio ne suna ɗaya daga cikin waɗanda suka taimaka mishi ga ayyukan da suka shafi da'awa, wanda shi Belko da shi Bagawo duka sissilbe ne, sissilbe Sullubawa kenan, wanda ɓangare ne na wato Fulani kamar yadda aka sani. Mahaifiyar malam sunanta Maryam, ana mata laƙabi da Balawa, tana nan da ranta. Baiwa Allah ce wadda take saliha, mai wadda tun tashi kwasanta ya santa tana azumin Alhamis da Attanin ƙarfe 4 na dare, ba zai yi a ce ba idan ta biyu ba. Duk wanda ya santa haka ya santa. Baiwa Allah ce saliha wadda tana lafiyar zuciya, tana tsananin so ga ilimi, wanda shine ma asalin aurenta da mahaifin mutum tana yarinya. Akwai abubuwan mamaki da yawa da za su gwada ma tsananin son ta ga ilimi, duk da dai kuma ba a bata kwanya ba, ba a mata buɗi mai yawa ba na ilimi, wanda so da yawa mahaifi ke cewa wahalar da ta yi ta ce na ilimi shine Allah ya sauƙaƙe ma ɗiyanta karatu. Na to ita kuma ya ce ga Muhammad ɗan Ilela, shi kuma ɗa ne ga Muhammad Barmo, waɗanda dai suna zaune ne a Sifawa, wanda 'yan kabilar Towoɓe ne, kabila ta su Shehu Usman Fodi, Toronkawa ne su ma dai kaga Fulani ne. Wanda nan dai akwai abin nan mai tsawo, wasu abubuwa bari in wato tsallake su. Mana a taƙaice an haife shi wato shekara ta 1992, wanda ya daidai da wato 13 ga watan Afrilu. Kaga da kamar da muka ce kaga 1992 kenan, malam gabaki ɗaya rasuwarsa yau muna 2020 ko ka shekara sa nawa kenan? 28 gabaki ɗaya shekarun malam kenan. Wanda malam wato ya yi arziki, ya taso gidan da yake gida ne na karatu, wanda ya ba shi dama ya samu tarbiyya kuma da karatu, inda ya karatun Alƙur'ani tun gun mahaifinsa da ilmoma irin su lugha da littattafan lugha da aka sani, su nahwu, su sarfu, su fiqhu, su ulumul Qur'an da makamantansu. Ni kenan da nake yayansa ya karatu gare ni irin su gefen tasrifi da ilmul arud da abubuwan da ba na tunawa kafin zuwansa a Madina kenan. Karatunsa na zamani, ya yi karatu a Primary Ahmad Dan Baba Nizamiya Islamiyya Model Primary School da ke a Gida 1996 zuwa 2001. Haka daga nan aka sake mai da shi wata primary, Yahya Abdulkarim Model Primary School, daga 2001 to zuwa wato shekara ta 2003. Haka nan aka sake fidda shi, ina shekara ɗaya kenan biyu kamar yadda kuke gani, aka mai da shi lokacin institute tana sabuwa, ana sabon buɗe institute primary section, to su suka fara buɗe wannan wato section ɗin, aka mai da shi can wato tsakanin 2003 zuwa 2005, wanda malam duk wannan karatun da yake sai ke first position, shi ke na ɗaya ajinsu. Daga nan kuma ya gama ya koma secondary school a nan institute ɗin tsakanin 2005 zuwa 2007. Daga nan kuma aka mai da shi Khalil Fodio Islamic Academy, lura da cewa a wannan lokaci ta mafi institute, musamman abin da shafi tun da shi mana daga sciences ya yi, kamar yadda aka sani, daga 2007 zuwa 2011. Daga nan wato ya je School of Matriculation 2011, wanda shine amiri na MSS a wannan lokaci. Ya je ya kuma yi diploma ta Jedo Computer Institute a 2012. Haka daga nan ne yana wannan computer diploma, yana matriculation, sai kawai Allah ya sa ya samu admission Jami'ar Islamiyya ta Madina, inda ya tafi a Saudi, Islamic University of Madina, inda ya yi digirin sa tsakanin 2012 to 2016.
Ya gama da first class, wanda gama da first class jami'ar Islamiyya ta Madina mawuyacin abu ne. Mafi yawan duk malaman da muke gani second class ke galibi. In ka ce first class Najeriya kidayi ne, sai wani da wani za a kididdige su. To gama da saboda yadda manhajin su yake da zafi. Kuma daidai wannan lokacin malam ba karatun wato jami'a kaɗai yake yi ba, yana karatu a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a wani ɗaya daga cikin manyan malaman duniya, masani alqira'at, Jamal ibn Abdullah ibn Didi al-Misri. Malami ne wanda yake na da tsanani, ba kowane ma ɗalibi ke iya karatu gare shi ba saboda tsananin sa. To kuma Allah ya taimaki malam ya gama alqira'at al-ash as-sab'a, al-qira'at as-sab gabaki ɗayan su, ya shiga ya fara al-mutammima wayannan guda uku. Allah ya taimake shi, wanda har malam yake gaya masa cewa bai taɓa samu ɗalibin da ga kowa labari bai taɓa samu wanda ya gama alƙira'atul ashr ba ƙasa ga shekara uku. Haka yake gaya masa. To a daidai wannan lokacin yana dawowa na yake kulliyatul Qur'an al-Karim, kulliyatul Qur'an al-Karim yayi, yana dawowa kuma ya ci gaba da ya fara wani digiri na ICT, wanda kuma additional certificate ɗin shi suna da yawa, su ba mu iya ƙididdige su. Certificate shahadatul idafiyya sun kai 15 da wani abu. Da yake an gwada min lokaci yayi, sai in tsaya daidai wannan gaba har zagaye sake dawowa gaba insha Allah. Subhanallah.
Masha Allah, jama'a kun ji Larabawa suna cewa idan ka riga ka ji sanadi ko ka ji dalili, wani mamaki ya ƙare. Malam shekarun shi 28, da yawan mu nan za su ce na girme shi, amma ba nan take ba. So malam ya riga ya faɗi yadda abin yake, gidan ilimi ya tashi. To amma wannan na nuna cewa ɗan gidan ilimi shi zai zama malam. Za mu ji gehen Malam Hassan Dingyadi insha Allah. Malam Hassan Dingyadi, mun ba malam minti 10, sai minti kusan 6 yana jawabi kan asalin madmumin abin nan, sauran kuma sai muqaddima. So kai ma malam mun baka minti 5, sai muga kai talkhis.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wala ya ce minti 5, amma dai gaskiya ba minti 5 ba a mai adalci ba. Minti 10 zan yi ƙoƙari cikin minti 10 insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Dukkanin guda ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa wannan fuskokin masu albarka masu haske. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a cikin hasken shi a cikin aljanna tare da malam wanda ya riga mu a gidan gaskiya. Muna maraba maraba da kuma juna murna a cikin aljanna. A taƙaice, bayan ta'aziyya da nake mai uwa da kuma kan mu gabaki ɗaya, zan ɗan yi bayani ne cikin minti 10 kamar yadda malam ya faɗa akan rayuwar marigayi, rayuwar mu gabaki ɗaya bayan mun samu admission zuwa jami'an musulunci ta Madina, wanda yake hakikanin gaskiya da za a ce gaba ɗaya wannan program ɗin za a bani awa ɗayan nan gaba ɗaya in yi bayani akan rayuwar mu ta Madina, ba zan gama ba, saboda abubuwan da ke cikin ta na al'ajabi da abubuwa masu sha'awa da abubuwa na farin ciki da daɗi. Amma dai insha Allah zan fitar da abubuwan da gwargwado ya kamata a ji a cikin minti 10 nan insha Allah subhanahu wataala. Na farko, malam na fara sanin shi a shekara ta 2006, a lokacin da muka fara musabaka, ko in ce lokacin ni na fara musabaka a nan jihar Sokoto. Mun haɗu da shi a Bodinga. A lokacin cikin musabakar akwai tarihi guda biyu wanda ina tuna da suwa. Ɗayan yana daɗi, ɗayan ba da daɗi. Ɗayan shine ta ce musabaka ta farko wanda na ce a matsayin wanda zai taka da hizib biyu a wannan lokacin. Daga matakin hizib biyu aka tsallaka ni, aka tallaba ni, aka ce na yi girma in kuma hizib 10. Ni kuma hizib 10, lokacin shi ma malam yana hizib 10 tare da Sheikh Abdulrahman Bagarawa. To daga hizib 10 an ka ce to ai Bodinga za ta yi hosting musabakar jiha gabaki ɗaya. Saboda haka ni kaɗai na haddace hizib 40 lokacin a cikin su. Hizib 20 shi ne matakin mu na ƙarshe da muke da shi lokacin Sheikh Munir Sifawa da kuma Malam Muktar Bagarawa, su za su yi mana hizib 20. Sai aka ce to tunda ni ina da 40, su ba su da 40, ni in tsallake in kuma 40, wanda zai taka da hizib biya kuma 40. Sai na koma hizib 40 a wannan lokacin. Aka zo aka musabaka, ban ma san wani abu muraja'a ba. Aka zo aka kira ni musabaka, na hau. A wannan lokacin tarihi bai daɗi, kaɗan ya rage akwai irin saman kujera saboda rashin tilawa. So wannan tarihi ne, anan muka fara haɗuwa insha Allah. So bayan wannan sai da muka dawo cikin mota kamar da na yi bayani jiya da larabci, sannan na fahimci cewa ashe nan suke zaune, ɗauka ma suna bagara ne zaune, sannan fahimci nan suke zaune. To wannan dai shine farko alaƙar mu da malam wanda ta daure da har zuwa shekaru masu yawa.
To a lokacin an zo an yi daura a nan Sokoto ta wadda Laraba suka zo suka yi, malam ba zan manta ba, shi ne wanda ya shajja'a ni, yana cikin wanda suka shajja'a ni in je in sajjala wannan daura. Kuma da na je na ga sunan malam gashi ne ya sajjala, sai ni ma dan ƙara jin ƙarfi, sai na shiga wannan daurar. To cikin iko Allah subhanahu wataala, wannan daurar da aka gama malam shine ya zo na ɗaya marigayi. Bayan ya zo na ɗaya, ni a lokacin ban samu mumtaz ba, ban samu je jiddan ba, saboda a lokacin ina ma shekarar ƙarshe a nan ɗan Fodiyo. To bayan haka dai ban damu ba, amma cikin ikon Allah, saboda alƙur'anin da na haddace a wannan lokacin, Larabawan suka ce a kawo hafizai da za su yi musu muƙabala saboda alƙur'anin da suka haddace. To da muka zo a wannan lokacin aka sa sunana, aka zo aka mini muƙabala. Kuma cikin ikon Allah lokacin Sheikh Abdulrahman sun san da wannan lokacin. Ya aka zo muƙabala za a tambaye ka Qur'ani, Larabci, wasu funun da yawa za a shiga. Amma Allah ya taimake ni da na zo Qur'anin kawai aka ja mini, ana jin karatu na aka ce sauran tambayoyi an yafe mini. To kuma cikin ikon Allah muka zo, a tarihi ne mai tsawo, muka gama muƙabala, muka je za mu tura takardunmu. To a wannan lokacin akwai wani abu da ya faru shi ma na tarihi, da ni da shi da malami mun wahala sosai ƙwarai da gaske. Tun da safe ƙarfe 7 zuwa 8 na safe muke yawo a cikin garin Sokoto mu samu intanet da za mu tura takardunmu. Intanet ko ina poor, very poor. Muka ta yawo tun da safe har magariba ba mu samu muka tura takardunmu ba. Ko abinci na ba mu ci ba, duk ga mun yi zuwa lokacin, ko wanka ba mu yi ba. In ka ga mun baka kekirin. Muka gama wannan wahalan safe, tun da safe na tashi ne ƙoƙari na tafi intanet ɗin ga wannan nama. Ina zuwa ne sa'a akwai intanet da komai, na tura takarduna, na kira shi ma daga na ga mishi, ya zo da gudu muka tura takardun shi, muka zo na malami shi ma muka sha wahala, sannan daga baya dai muka samu muka tura. To alhamdulillah da aka tashi ɗauka kuma kun ga takardun suka fara tafiya. Amma first list da ya fito da malamai da Aminu suka samu, ni ko ban samu ba. Amma wallahi a lokacin ban damu ba, saboda ina shekarar ƙarshe dan Fodiyo, na ce kila a haka shine alkhairi a gare ni, ban damu ba. Iyaka na ga cewa under consideration, haka na gani under consideration, sai na ƙyale kawai na cigaba da harkokina. Na ga kwana 10 abin da yana under consideration, su kuma suna ta ƙoƙarin tafiya, har dai na ga sun hau jirgi sun tafi, na ce ai shikenan kuma ni an gama da ni. To na cigaba da al'amura na, sai gashi bayan sun tafi da wata 2 da ƙari kawai sai aka fitar da second list na admission. Kuma second list a wannan lokacin shine na farko a tarihin jami'ar musulunci. Ba su taɓa yin second list ba sai wannan lokacin. Kuma da second list ya fito ni kaɗai aka ɗauka. Sokoto, Kebbi, Zamfara, Naija, ni kaɗai aka ɗauka. Allah subhanahu wataala ya kaddara mini wannan. So alhamdulillah ba zan manta ba, malam Bagarawa yana ɗaya daga cikin wanda suka min text cewa na samu admission. An gama masabaka jiha yau, lokacin na yi da tafsiri na farko da na taɓa yi. An gama yau ban ma da lafiya, ina kwance na ga text na samu admission, sai na warke kawai. So na tashi alhamdulillah na tafi, muka gama komai. Ya taimaka min sosai jira da na yi Abuja na tafiya da sauransu. Akwai wani abu da ya taimaka min wanda zan faɗi a wannan lokacin, ba na jin Larabci. Na ta jira turo min number visa, an turo min number visa, ba turo min number visa ba. Sai aka cewa in duba cikin page na dai, in duba, na duba, sai na ga an rubuta wata number can ƙasa. Ashe ana nufin cewa idan kana buƙatar wani bayani lil istifsar ittasil bi hadha raqam. Sai aka rubuta, duk wani ɗauka ita ce number visa. In kana buƙatar wani bayani ka kira wannan number. Sai na ɗauki wannan number matsayin number visa. Na tashi na tafi embassy, na ce ga number visa, suna duba suka ce ba number visa ce ba wannan. Sai na kira Malam Aminu wannan lokacin, shi duba ya ce a wannan ai number in zaka kira ne kai tambaya kaza kaza. Ce oh, da fa talib wal matlub. Saboda haka alhamdulillah dai har na tashi na tafi Madina. Ba zan manta ba, bayan mun isa jami'a, Sheikh Mubarak da Sheikh Hussein suka ɗauke ni muka je Jami'atul Bir, masaukin mu na can Madina. Aminu shine na farko wanda ya fara tarbona, ya ɗauke ni muka je muka ci abinci, ya saya min kaza da girma, ya zo min da yajin Najeriya lokacin ya sami a cikin shinkafa, ya ce gashi ka ci Malam Hassan, ka san ka zo Madina. Na ce wannan don ni kaɗai Malam Aminu? Ya ce ai wannan kazar da kake gani har da Musa a Saudiya kaza take ci. Na ce to ba komai. Haka muka ci gaba, ya taimaka min sosai sosai, abubuwa da yawa ba zan manta da su ba. Bayan wannan, Malam Aminu shine na farko da ya fara koya min yadda za a yi umara. Bayan na Saudiya muka je da shi lokacin da ni da shi da malamai ko ya kama lokacin ban karɓa ba, suka je mu yi amfani da tasirin da na karɓa lokacin a jami'a. Muka je ya koya min yadda ake yin umara da sauransu. Haka muka je Makka, aka nuna min abubuwa da komai, har da yadda za a daura ihrami shi ya koya min a wannan lokacin. Saboda in na daura sai ya tashi ban yi ce kai Malam Aminu kai abin kunya fa, sai ce to zo zo ka gani, sai ya daura mini. To haka muka yi alhamdulillah muka ta zama mutunci, duk da dai ina hawa na biyar lokacin, su kuma suna hawa na biyu, da shi da Sheikh Malami da Malam Abdullah Salis da Ahmad Loko da sauran yan uwa. To alhamdulillah, amma duk da haka kullum sai na zo ɗakin su ziyara mun yi hira. Kuma lokacin mafi yawan abin da muke hira akai shine Allah ya sa Sheikh Munir ya samu admission, domin shi muke ta tunani a Munir Sifa, shi muke ta tunani a wannan lokacin.
To har lokacin yan uwa suke tambayar mu wane ne Sheikh Munir, muke cewa ai wani mana ji ne, muna son ya zo nan saboda za ku sha dariya. So alhamdulillah dai haka muke ta yin rayuwa. Kuma gaskiya koyar da ni cewa kada in yi wasa da harami, kullum in dinga ƙoƙari ina sallah zuwa harami. Kuma wallahi Aminu sallah ko ta asuba ba ta wuce shi a harami. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da yan uwa suke tuna suke jin daɗi. Ko sallah asuba a harami yake yin ta, sallah asuba a zahar gaba ɗaya kan salawat ɗin in dai ba jami'a yake ba to harami yake su gaba ki ɗaya baya wasa. So wannan gaskiya alhamdulillah ba zan manta ba, mutum ne wanda yake yakan shiga damuwa a wannan lokacin ya samu saɓani da ɗan uwan shi. Man taɓa samun wani saɓani da shi ya gare na ya ɓaci sosai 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 sosai. Ƙarshe shi da kanshi ya zo ya tu har ɗaki ya ce min ya zo ya ba hankuri. Sai na ji abun kamar ya za a ce Sheikh Aminu har ya zo ya ban haƙuri. Lokacin wala na ji kamar in yi hawaye, na ce haba Sheikh, a tsakanin mu da kai ba sai ka zo ka bani haƙuri ba, saboda lokacin ya damu sosai baya son mu abun nan. So haka muka ci gaba da yi har Allah subhanahu wataala ya kaddara ya samu nasarori sosai. Akwai abubuwa da yawa da ya kulatul Qur'an suna alfahari da Aminu sosai sosai, ya samu shahada da yabo sosai. Akwai abubuwa da ya musharaka da yawa, ya samu markazul awwal da yawa wanda bala adad bila adad ba zan abun nan ba. Amma ɗaya daga cikin abin da zan tuna zan rufe da shi saboda malam na min lokaci ya kusa shine Sheikh Amin ya yi ijaza a harami kamar yadda muka sani, qira'atu saba da kuma qira'atu thalatha almutimma bil ashara kenan ko ya cika qira'o'in su 10 ga baki ɗaya. To jiya muke magana da Sheikh Faiz Kaduna wanda yake shi har yanzu yana masters a halaka ɗaya suka yi. Shi Sheikh Faiz kullatul lugha yake, amma Allah subhanahu wataala shi ma ya bashi himma, yana kullatul lugha amma ya hada Shadibiya, ya je ya zauna kuma gaban wannan malamin Dr. Jamal, shi ma yana jam'i na qira'atu sab'a, kuma kullatul lugha yake, kuma kullatul lugha ma da first class ya gama, shi yasa ma aka bashi masters. So a wannan lokacin suna zaune da tare suka yi karatu a wurin malam. To yake ga min cewa ya gama Dr. Jamal cewa Allah ya ma Malam Aminu Bagara rasuwa. Yace Dr. Jamal hankalin shi ya tashi sosai, sai yake ce mishi akwai wani abu da Aminu game da Aminu wanda bai taɓa manta a rayuwar shi ba. Yake cewa menene? Yake cewa Aminu bayan ya gama jami'i na qira'atu sab'a ya fara da yana aji biyu ya fara kamar yadda malam ya bayani. To lokacin kusan dawowa gida kuma yana son ya cika ashara din. Yace Aminu ya ce zai iya cika uku in nan. Malam ya ce anya? Yace eh. Yace to shikenan bismillah. Yace to tunda nake karantarwa ban taɓa samun ɗalibin da ya mai ƙoƙari irin Aminu ba, saboda Aminu ya karanta min jam'i na qira'atu thalatha cikin sati uku. Cikin sati uku ya karanta jam'i na qira'atu thalatha gabaki ɗaya min al-Fatiha ila nas. Saboda haka ya ce wannan ba zan taɓa manta shi a rayuwa ban taɓa da malami ne dan Misra na san shi a harami, tsoho ne sosai, amma ce rayuwar shi bai taɓa samun wanda ya wannan record ɗin ba sai Aminu. Saboda haka wannan abu ne wanda ba za mu manta da shi ba sosai. Allah Ubangiji ya mamaye malam da rahama ya kuma zama da mu lafiya ga baki ɗaya. Idan na zo bayani zan faɗi maganan mu ko in ci haɗin mu ta ƙarshe. Na zo bayani na biyu insha Allah, wanda shi ne kawai zan iya dafa da abin da ya kamata in yi abu na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta malam. Jama'a kun ji irin rayuwa ta Madina kuma ta rayuwa ta ilimi tare da kuma ɗaliban ilimi, a ce kai kaɗai kuma ka aje tarihin da ba taɓa ba ƙarama abu ba ne. Allah ya gafarta mai. Zan kuma sake koma wurin shi yaya domin mu ƙara bashi wasu minti 3 in ta kama. 3 in ta kama. Sai mu ji daga cikin abubuwan da muke so ya ambatan mana, ya ba mu wasaya ilmiya da malam ya bari. Saboda mu ita ta shafe mu, mu ɗaliban ilimi ɗaliban shi ne. So muna son mu ji irin wasu da abubuwa da isharat da ya yi na ilimi da ya bari waɗanda yake son a cika mai. Mu gani ko Allah na ba mu iko.
Bismillah, alhamdulillah. Kafin kai can, wannan ijazatun dai gaskiya su ne kamar da malam ya ta'aliki, ni ma dan na taba kaɗan, su ne manyan abubuwan gaskiya da ake faɗi game da malam. Shi yasa wasu certificate kun ga ban ma ɗauko su ba, kamar da na ce ko shahadat idafiyya da faɗi ba sun kai wato fiye da 15. Wannan ma kaga wata ce daga cikin su, amma dai babu. Wannan su ne ijazat ɗin malam. Wannan ijazatun bil qira'at sab min tariq ash-shatibiyya, wanda ga nan a ƙasa khadimul Qur'an al-Karim Jamal ibn Abdullah bin Jidi Muhammad, mudarris al-Qur'an al-Karim wal qira'at bil Masjid an-Nabawi al-Sharif wa udhu muraqabati an-nass bi mujamma' al-Malik Fahad li tiba'ati al-Mushaf al-Sharif. Yana ɗaya shi Sheikh Jamal yana ɗaya daga cikin wanda ke kula da rubutun Al-Qur'ani. Sannan bayan wannan akwai khatim na Dr. Abdul Muhsin Muhammad Al-Qasim.
Ga nan rubuce. Wannan ita ce ta alqira'at. Muhsin, babban malami ne fa, limamin masallacin harami ne, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam ne wa khatib. Anan ga sa hannun shi nan, hakan ita ma a nan duka ga su nan. Kila ma dan ya karantawa kaɗan. Malam ya ce bayan ya bismillah da sauransu, ya ce falyalam alwaqifu alaihi anna shaykha Amin Umar Bagharawa Nigeria aljinsiya almawlud bi Sokoto bi tarikh kaza kaza almuwafiq kaza kaza, shekarun haihuwarsa ne ke faɗi. قد حضر إلي وقرأ علي القرآن الكريم من أوله إلى آخره عن ظهر قلب بالقراءات الثلاث من طريق الدورة المتممة للقراءات العشر من طريق الشاطبية والدورة بالتحرير والإتقان والتجويد والإحسان، وأتمها بعون الله تعالى. فأخبرته بأني تلقيت ذلك ضمن القراءات العشر من طريقي الشاطبية والدورة عن الشيخ فتحي رمضان محمود مقلد، وهو أخبرني أنه تلقى ذلك عن الشيخ عبد الفتاح السيد عجمي الموصفي، وهو عن الشيخ أحمد ابن عبد العزيز أحمد محمد الزيات، وهو عن الشيخ عبد الفتاح هنيدي، وهو عن شيخ الإقراء بمصر الشيخ محمد أحمد الشهير المتولي، الشيخ المتولي كان، وهو عن الشيخ أحمد الدوري التهامي، وهو عن شيخ قراء وقته الشيخ أحمد ابن محمد المعروف بسلمونة، وهو عن الشيخ إبراهيم العبيدي، وهو عن الشيخ عبد الرحمن الأجهوري المالكي كان، وهو عن الشيخ أبي السماح أحمد البقري، وهو عن الشيخ محمد القاسم البقري، وهو عن الشيخ عبد الرحمن اليمني، وهو عن والده الشيخ شحاذ اليمني، وهو عن الشيخ ناصر الدين الطبلاوي، وهو عن شيخ الإسلام أبي يحيى زكريا الأنصاري، وهو عن شيخ الشيوخ وقته أبي النعيم رضوان العقبي، وهو عن الحافظ أبي الخير محمد بن محمد بن محمد الجزري بأسانيده المذكورة في تحبير التيسير منتهية إلى البشير النذير صلى الله عليه وسلم، وهو عن رب العزة والجلال ثناؤه وتقدست أسماؤه، وكان الختم كذا كذا. Wanda bayan an baka wannan khatim din, wannan ijaza, in har ka ji ka da kanka, to akwai lajina ta masallaci wanda malamai ne na duniya daban-daban, za ka kai musu wannan. In ka kai musu, to su za su yi mata su interview. In suka yi ma interview ka ci, to nan za su baka wannan. Malam ya gaya ya ce duk duniya inda ka je da wannan, in dai haka Qur'ani ake, ba ma interview. Duk in cikin Azhar za a kaɗa ka, duk inda ka je inda haka Qur'ani shi duniya, wannan alqira'atul ash, ko ina za a baka dama ka karanta, ka karanta, ba a ma interview, saboda malamai na duniya na daban-daban. Wannan ita ce ta alqira'at as-sab'a, lajina ce ta wannan. Haka ita ma wannan ita ce ta al-mutammima lil ashara. To wannan kenan abin da shafi ijazat na malamin. Malami yana da littafan da ya fara rubutu tun a can ma akwai na kafinta a ƙwaran gaske. Kafinta akwai ijaza ta farko kafin ya je Madina, lokacin da ya karanta Alƙur'ani wajen malaminsa, malamin mu gabaki ɗaya, wato al'allamatul qari al-muqri, shine wato ad-doktor Muhammad Thani Abdullahi Jos, ya bashi ijaza, wanda wannan lokacin ni ke na ijaza ta bige ni ƙwarai, har nake cewa ita ce afdalu shahadat, haka nake ce mata afdalu shahadat, har ne wasu baituka cewa fadlu rabbi alayka kana kabira faltakun ya ukhayya abdan shakura khafidan lil janahi baran taqiya alwajhi min naqiya alwajhi yartaju nadratan wa surura قد حباك الإله شيخا فريدا في قراءاته بصيرا خبيرا. Ina ga ko kibira basiran nadhira. To haka dai, قد أجاز الفتى إجازة حق شعشعت في السطور بدرا منيرا، هو كالعقد أو ثغور فتاة نور الظلم لؤلؤا منثورا، رحم الله عاصما شيخ حفص كان كأسا مزاجها كافورا، قد سقى الكل والأنام عطاش من فرات وكان يوما عسيرا، فهنيئا أيا أمين لقد فزت بعذب وكان شوبا طهورا. Izuwa dai ta lokacin har na yi wannan kasida an tuna min da ita. In na dawo malam, ina ga ina juyi na farko na biyu ko yau, to malam da ya ce lokaci ya ko dai bana da shi, zan tsaya haka nan. Malam, bismillah. Subhanaka rabbi hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
Tayyib, masha Allah. Jama'a, na jin wannan ma ya isa ya zama mana iza da ibra akan marigayi, Allah ya gafarta mashi. Ko mai roki Ubangiji ya bashi iko yayi abin da in ya wuce a taro irin wannan ai. Dukkan munan babu wanda ya malam ya kira ya ce in na mutu kai wannan, babu hashi yayin shi. So wannan kamar Allah ne ya tara mu gaba ɗaya ɗauwan aukar mu to mu yi wannan aiki. Rahimahullah. A gurguje, Malam Hassan Dingyadi, minti guda na yi ma biyu ha, to bari tsallake ka. Za mu ba malam koda da minti guda da rabi, to minti 2 da kwata, eh, insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Dauri ya dawo gare ni. So wannan zai amfani da wannan ne domin in faɗi ta'aziyat da 'yan uwa suka aiko daga Madina, wasu kuma daga nan wanda aka yi karatu a can Madina. Ɗalibai na Madina ga baki da umuman. Amma kafin wannan akwai abubuwa biyu na manta ban faɗa ba. Na farko cikin saƙon 3 insha Allah. Amma in ka je ɗan Amerika ce saƙon 3 ya fi minti 3. So na farko shine lokacin da malam ya isa Misira da za su je zuwa na farko jami'a. Wani yake ban labari cikin dan uwa cewa a lokacin ya tashi ya dinga ba su tarihin abubuwa masu muhimmanci a cikin Misira. Wannan ba za su manta da shi ba. Sannan bayan sun isa Madina, su tara ne lokacin adadin su. Bayan sun isa Madina sun sauka a airport, aka turo bus daga jami'a ta zo ta ɗauke su tara. Suna shiga suka zana a cikin mota, sai malam ya karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa kana fil Madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Sai ya ce lakin haula yuslihuna fil ardi wala yufsidun. So wannan ɗaya daga cikin tarihi kenan. Na farko akwai sauti biyu da nake son dan kunna mana na ta'aziyya guda da suna sun fi biyu, amma dai yanzu biyu saboda ba lokaci, minti ɗaya ɗaya ne insha Allah, saboda ina son ku dan ji murya ƴan uwa da yanda suke yabon shi almarhum. Allah Ubangiji ya gafarta mishi, ya sa ya huta. Na farko akwai Malam Idris Nasarawa wanda ke tare tare suka je jami'a, dan sun riga zuwa da semester ɗaya, to tare suka je jami'a, shi ma to ta'aziyan shi ga kalmomin shi kamar haka insha Allah kowa ya saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mazaunina na Awwal Idris Suleiman Wazir daga jihar Nasarawa. Na yi zama da Malam Aminu, kuma zama na alkhairi a garin Madina, wanda mun zauna kusan wahida ɗaya. Alhamdulillah, sani na da Malam Aminu kirki sosai, kuma baya ga haka mutum ne wanda yana da himma wurin neman ilimi, mutum ne wanda bai da kasala ko kaɗan a al'amuransa na wato game da neman ilimi, baya son kasala. Mutum ne mai himma tabbas, mutum ne wanda bai da wasa a wurin neman ilimi, kuma mutum ne mai wato ladabi wanda baya son fitina. Tabbas ban taɓa jin mutumin da ya ce suna insa insa da Malam Aminu ba. Kaga wannan yana nuna wato son zaman lafiya irin tashi da kuma wato son alkhairi wanda yake tattare da shi a cikin zuciyarsa. Kuma wannan shine ya nuna mana tarbiyyar da yake da shi da kuma tarbiyyar da ya fito daga gidansu har inda muka haɗu, inda muka haɗu kuma ba Najeriya ba ne, a makaranta ne, amma duk da haka ya ci gaba da bayyanar da mahasin na tarbiyyar da ya samu a cikin familinsa. Kuma mutum ne mai son Ƙur'ani, a duk inda yake tafiya daga kaje na karatun Alƙur'ani sai baituka na ainihin su Shatibiya ne da su Durra da shauransu. So ire-iren wa'annan tabbas wannan abin da ba zan manta da Malam Aminu ba kenan. Kuma tabbas na yi juyayi sosai da zaran lokacin da na gani wato wannan hoto da shauran saƙonni a social media da ake yawo.
So a taƙaice dai wannan shine Malam Idris, ba lokaci ba na sa sauran sautin, amma zan dan karanta mana wasu a rubuce wanda suka turo da sauri haka insha Allah bi ikhtisar. Na farko akwai Sheikh Malami wanda yake tare suka je Jami'a Islamiyya, ya turo ta'aziyan shi, na dan rubuta wasu abubuwa kamar haka.
Sheikh Malami Abdullahi, wanda kowa ya san shi, alkali daga cikin alkali wanda yake ja, wanda bana mun sa sauti masha Allah a musabaka. Yake cewa Aminu mutum ne mai yawan sallah a harami. Yace har ta asubahi wani lokaci har musabakar sauri muke yi da shi zuwa harami, da yake ɗakin maɗaya da shi. In na tuna wannan ina ji masa daɗi. Yace Malam Aminu mutum ne daga mutanen da ake ce ma gifted, domin kuwa yana da saurin fahimtar karatu. Kulliyar muta alqur'ani suna alfahari da shi, kuma ya samu kyautuka daban-daban a kulliya, kamar har ya kammala kuma har ya kammala mumtaz yake samu. Yace baya wasa da zuwa umara da hajji, wanda na manta ban ga muku ba, Aminu tun da yake shekara 4 nan da ya gabaki ɗaya bai taɓa misan aikin hajji ba ko sau ɗaya, bai taɓa misan aikin hajji ba. Akwai shekarar da ya ce ba zai je ba saboda wani lokaci ana cewa kada a je da sauransu, ƙa'idodi haka da sauransu. Sai ga mahaifiyar shi ta zo aikin hajji lokacin, ya ce ka duk abin da zai faru sai dai ya faru, ba zan bar mahaifiyarta ta wahala a wurin aikin hajji ba. Ya tashi ya tafi, kuma sai je malamai ke ban labarta suka tafi, an tare su a wannan lokacin har da ya kama su a karɓa 'yan sanda, amma albarkar iyaye kawai daga baya 'yan sanda suka ba su ya kama musu suka je ku tafi, Allah ka lafiya. Saboda haka wannan kenan. Sai ke cewa haka umara ya je bila adadin, kuma duka mun yi tare da shi wasu lokuta, musamman lokacin da iyayen suka dawo. Ya ce aikinsa na ƙarshe a Madina shine wata daura da ya musharaka a harami, wanda yake a wannan daurar ya samu shahada, ya samu mumtaz a cikin wannan daurar, kuma da yana karɓar wannan shahada wannan daren ya baro Madina ya dawo a Najeriya. Sai kuma Muslim Yalwa, malam kaɗan haƙuri saboda suna da muhimmanci. Muslim Yalwa daga Bauchi yake cewa Aminu mutum ne mai yawan fara'a da kuma tsafta. Kowa ya san malam gaskiya ɗan wanka ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa har aljanna muga malam cikin ƴan wanka aljanna. Yake cewa tsaftansa bai saka masa kasala ba kuma, saboda mafi yawa zaka ga mutum mai tsafta bai cika a himma wurin karatu ba. To amma Aminu ya sa ya haɗa tsafta da kuma abun nan. Yace tare muka yi ijra'at a nan Abuja a zuwan mu na farko a Madina, lokacin mun rabu a wurin shiga jirgi a nan, shi sun wasu sun shiga Kano, wasu sun hau Abuja, sai suka sake haɗuwa a Misira. Ya ba su wannan tarihin da nake baku labari. Sai ne mutum ne wanda yake baya son rauni da kaskanci a rayuwar shi, baya son ka raunana shi ko ka nuna ka kaskanta shi haka, ma'ana yana riƙe girman shi sosai, wanda ɗalibin ilimi ya kamata ya wannan. Sai kuma Safwan Abdullahi, shi ya turo layi ɗaya ne, ya ce mu Aminu mutum ne mai gaskiya, mai fara'a, ga son mutane da mu'amala mai kyau. Abbas dan Bauchi, wanda yake tsohon dan musabaka, kun san shi, ya ce na haɗu da Sheikh Aminu a harkar Alkur'ani, kuma har ya ƙare har ya tafi muna tare a cikin harkar Alkur'ani da shi. Ya ce kuma mutum ne wanda yake malami na ne, yakan ce mini in zo in yi karatu a wurin shi lokacin wasu littafi na lugha, kuma baya bani lokaci, cewa yake duk lokacin da gana ma naji ina iyawa in zo kawai. In na zo duk abin da Aminu yake yi yakan ajiye kula da niyya gabaki ɗaya. Sai Sheikh Aminu Kaduna, wanda yake shi muke ce mata takwaran Aminu Marigayi, shi kuma a Kaduna yake lokacin a kulatu shari'a yake. Yace mutum ne wanda yake istiglalin lokacinsa da ribantuwa da harami sosai sosai lokacin da muke Madina. Yace yana ya ba da goyon baya sosai a wani karatu lokacin da muka samu kace ya kamata mu dinga karatun fikihun gida a tsakanin mu 'yan Najeriya Hausawa. To lokacin Aminu ya ba da goyon baya sosai, balma ya musharaka ya kantar da mu wani babu cikin littafin Ahlari wanda ba za mu taɓa manta da wannan ba. Sai Tahir Ibrahim Wakkala, dan kuma deputy gwamna na Zamfara State, shi ma ya kawo kalamai da yawa, amma dai ikhtisar shi ma ya yaba Aminu sosai. Ya ce mutum ne mai son Alkur'ani, wanda shi yana tafiya kana ganin hasken Alkur'ani a jikin shi. Ya ce ko ba ga maka abin nan cewa Aminu hafizan Alkur'ani ba ne, kana gani ka san in dai ka san hasken Alkur'ani to za ka gani a fuskar Aminu. Shi ma Sheikh Muniru Sifa, wanda muka je tare Madina, wanda zo daga baya bayan mun tafi, shi ma ya ce mahasin din Aminu ba su kirwa, ba su kirguwa, la tuhsa wala la tu'addad wala tuhsa. Yace duk da yake kowa din adam yana da nashi matsala, amma mahasin din Aminu sun shafi matsalolin shiga baki ɗaya, dan da ba za ka ma ga wata matsala a jikin a tafiya tare da shi ba. Shi ba dai ya mishi addu'a. Malam Ibrahim, Malam Tahir Usman Tuntaye, wanda yake nan Sokoto, shi ma ya mishi addu'a, ya bayanai da yawa, amma ɗaya daga cikin abin da zan faɗi daga cikin bayanansa shine cewa Aminu ya ce yana yawancin mishi akan shawara game da abubuwa, domin da ƙarshen shekarar shi ya ce ina cikin wanda ya tambaye ni shawara shin zan tsaya in yi masters ko kuma in tafi, yana taraddudi. Yace ya je istikhara, ya ce ya istikhara ya ji dawowa gida ya fi nutsuwa da ita. Yace tun da ka je ka fi nutsuwa da dawowa gida, ka koma gida, mai kuma yawa akwai alkhairi a ciki. Don Allah dawon malam bata zama mana alkhairi ba. Saboda haka komai zaka kai istikhara ka ma Allah zabi. Saboda haka wannan kenan. Dr. Mubarak Marafa shi ma ya kawo abubuwa, amma akwai mutum ɗaya wanda zan faɗi, shine Sheikh Khamis a Kaduna, wanda yake ya ce akwai wani abu da Aminu ya mishi wanda bai taɓa manta da shi ba. Wata rana ya kira Aminu yana zaune yana kwance a ɗakin shi, yana muna da matsalan ciwon ido. Sai ya kira Aminu a waya ya ce mishi, don Allah ka san inda zan je in kai matsalar ido a nan Madina?
Aminu ce subhanallah, baka lafiya? Ya ce lalle idanun shi ke abin nan. Ya ce kafin in ce uffan, Aminu har ya zo ɗaki na. Ya ce tashi mu je, tashi mu je. Ya ce ya ɗauke shi suka shiga taxi, ya kai shi asibiti, ya je ya yi tsaye ya tabbatar da cewa an duba idanun shi, kuma sai da aka mishi gilas a wannan wurin sannan Aminu ba wannan wurin. Ya ce to wannan abin ba zan taɓa manta da shi ba. Saboda haka akwai abubuwa da yawa waɗanda ba su kirgowa a cikin wannan maganganun shi. Akwai Mustapha wanda ya daga Niger, ya ce akwai abubuwa shi ma wanda ba zai manta ba lokacin da ya kawo ziyara Sokoto. Kafin da ya ziyara, zaman su a Madina shine sun ka zo Mustapha da Aminu. Aminu yakan ce Mustapha ka fara karatu saboda kana min karatu da murya 'yan gida Najeriya, in kai wannan murya ina tuna gida, don Allah ka fara karatu. Ko yaushe haka yake ce mishi. Yace kuma da ya zo nan ziyara a Sokoto sai yake ce mishi Sheikh Amin, Sheikh Mustapha, don Allah ka yi ƙoƙari ka ba mu lokacin da zaka dinga zuwa kana ba mu gudunmuwa a qira'a tun da kuma Qur'ani kai a Madina a nan Sokoto, saboda kwanne yake baya da nisa. Yace ka dinga shigowa, akwai ɗalibai sun min yawa, ka taimaka mini, akwai ɗaliban da zaka dinga ɗauka kana karanta da su ko da so ɗaya ne ko so biyu a sati, don Allah. Yace saboda wannan ya nuna cewa Aminu abu mutum ne mai son alkhairi sosai sosai. Saboda haka wannan abubuwa da yawa kenan waɗanda ba sai mun faɗi ga baki ɗaya ba, amma akwai abu ɗaya da zan rufe shi na Sheikh Umar Dawuda wanda yake na Zaria. Insha Allah ya haƙuri, abubuwan suna da muhimmanci ne shi yasa. Akwai baitin da yayi a lokacin da suka isa Madina da Hausa, wanda wannan baitin yake cewa daga ciki, Dr. Lukuwa shi ma zan kira, tun da wurwuri babu batun jira, har ɓagarawa ma zan kira, Al'abbas Muslim duk na kira, bani komance su a rayuwa. Haka ya faɗa. Sannan kuma akwai kasidar da ya yi a yanzu haka, ita ma minti 1 ce, amma ba zan yi ta yanzu ba sai in malam ya ban dama zuwa ƙarshe. Zan kunna ta sauti ne ta Hausa, ita ma minti 1 ce da saƙon 6. Za ku ji abubuwan da ya faɗa game abin nan ce, kasida ce rubuta da Hausa ta ta'aziyya. Ya turo mai ta ya ce kuma yana son da Allah inda hali a plane ɗinta. To idan malam ya bani dama kafin a ƙare, minti 1 ce da saƙon 6, insha Allah zan yi plane ɗinta. So wannan sako kenan daga yan uwa da muka karatu. Akwai da yawan da ban da lokaci zan karanta, amma insha Allah ta'ala ina da wani guri a rayuwata cewa wa'annan mahasin na Sheikh Amin zan wallafa littafi akan su in Allah ya yarda kafin in tafi. Ina da tsawon rayuwa insha Allah.
Insha Allah, akarmakallah, dama babban gurin shine a kawo wurin nan. Kowan mu nan ya ji wani ɓangare zai yi wurin isar da wannan saƙon. Ɗaliban da suka karatu hannun malam ya haɗa shi da sauransu, babban hanyar da malam zai amfana ko shine isar da saƙon yadda ya karanta da ku karantar da wasu. Waɗannan ɗaliban da kuka karanta su za su nemi karatun malamin ku, su kuma sai su saurara duk inda yake ko sai sun nemo shi. Amma ma damar kuka ce za a tura ga intanet da sauransu, babu ɗaliban, za a bashi a intanet. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana ya karɓa mana gabaki ɗaya. A gurguje malam ya ce zai ambaci kasida, ko mu ma muna ta kasida da Sheikh Nafi Abubakar Alfasi. Alfasi Alkuwaiti ne ko Alfasi a Najeri a Sakkwati. Ok, to akan makalla zan so jama'a ku yi haƙuri mu ba malam ko da minti guda ko kuma sakan 40 sai mu ji wannan kasida da yi ta abin nan malam domin roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mashi. Sa'annan in waiwayo kila eh to bari hamala ya gabatar da kasida. Eh, to shikenan, to shikenan, minti ɗaya ko ya fara yanzu.
Ai ka san malam ya ce sakan 3 ta ba me yake minti 2 ta ba sakwace kan ita ban san minti nawa ta ba. A gaskiya zan takaita sosai, ba zan la uskilu alaikum, kada in tsananta muku. A taƙaice dai malam na da wuce-wuce wanda ya fara a can, wanda littafi na farko da ya fara shine tarjama ce zuwa turanci ta littafin mahaifinmu mai suna Al-Islam wa Amaliyatul Unf. Littafi ne da ke magana game da ayyukan ta'addanci. To malam ya tunanin cewa fassara irin wannan littafin zuwa turanci zai fi amfani. Kun san malam gabaki ɗaya rayuwar shi ba science yayi, boko yayi gabaki ɗaya rayuwarsa kamar da na faɗi, kuma duka na ɗaya yake yi. Dawowar sama da yayi ɗin nan, inda ya je aka kai shi aiki, assembly suka je ya yi magana da turanci, suka yi ta mamaki, suka ce wala dole da English ya karanta. Ya ce shi ba English ya karanta ba. To suna mamaki. Ƙarshe dai in tabbata ba har malam ya su English yake karantawa da mathematics, wanda abu sanannen abu ne. So yana translating wannan littafi. Akwai abubuwa da suka faru. Akwai lokacin ɗaliban jami'ar Madina suna a can, ana son su rubuta, suna son su rubuta wasiƙa zuwa gwamna lokacin Aminu Waziri Ne yana farko farkon shi. Da Turanci za a rubuta. Ana so wanda ya goge da Turanci wanda zai rubuta. Sai malam ya ce a bari shi zai rubuta. Kuma insha Allah ba ta buƙatar editing ba, sai an ba kowa editing ba, in ya rubuta ta yi. Da ya rubuta aka kai wasu, sai da suka ba wasu kaci, ana ta mamakin wai wannan tuwancin, wai wannan tuwanci. To sai da labari ya same shi cewa lokacin da aka kai mashi gwamnatan Buwal, sai da cewa ya rubuta wannan tuwancin, an ka ce ɗaya daga cikin ɗaliban Madina ce ba gaskiya na ba. Ya ce wala bai yiwa, wayanda suka je suna karatu musulunci ba tuwanci suke karatu ba, ce bai yiwa. Malamin da yake ban labari ya ce abin da ya sa dama ya ce mai uwa ce zai mai language ɗin su irin na bayastoci, ba normal tuwanci zai mai ba. To irin wannan language musu, malam na jin tuwanci ko an gaske, ni nakan ce ya fi jin tuwanci ma bisa ga Larabci, bisa ga sanin da na masa yawa. So shi yasa na translate wannan littafi to English. Yana cikin littafan da na ta nema tun rana ta biyu a suwasa muna cikin wannan jimami da yake littafin malam sun yawa. Bayan sa akwai Fathu Dhil Arsh, wanda duk ɗaliban malam sun san shi, wanda malam ke rubutu Fathu Dhil Arsh fi riwayati Warsh, wanda littafi ne wanda malam ya saba ma Ash-Shatibi kuma ya masa ziyadat. Kusa Ash-Shatibi dama da ya littafin sa dama cewa min yusi hatta yasiu ne wa mutukhtisarahu, da haka ya ɗebo wasu abubuwa ne kuma ya wasu abubuwa wanda suke abubuwan da malam ya bari da yawa mutawatira ne, su ma ba su bambanci da abin da malam ya kawo. Shine yake ganin cewa ya kamata a ce duk an kawo wa'annan kuma ana karatu da su. Yace manyan manyan malaman duniya ma suna ganin cewa dan mi malam bai kawo wa'annan abubuwan ba da ya bari. So shi yasa yake wannan littafi yana kansa ne malam ya gama usul gabaki ɗaya, wanda ko tafin da nake yi ina ga usul na tafi baiti 234 usul kadai, wanda farshi ya farshi har zuwa Kahf, har zuwa Suratul Kahf. Kaga aikin ya kai kusan 90% za a ci, dan usul su suke da yawa. Sannan kaga saman nan shike da yawa ba ƙasa ba. Ƙasa za a ce ma misali min suwati kaza ila suwati kaza, galibi haka ake yi. So wannan kasida wasu 'yan takardu ne ɗauko daga cikin su ga muqaddimar ta a taƙaice. Malam ya fara ta da cewa lakal hamdu ya rabbi ta'alaita fil ula tabarakta rahmanan rahiman wa maw'ila lakal hamdu fil ula wal ukhra wa kayfa la khalaqta fa an'amta wa arsalta mursala wa anzalta qur'anan kariman murattalan huwa al manba'u as-safi an-nazihu 'anil bila فصل على الهادي البشير محمد وسلم وآل والصحاب ومن تلا. وبعد فخذ نظمي رواية ورشهم عن العالم النحري نافع الملا. عمدت إلى قافية الحيز حاكيا لما فيه من بحر ومعنى توسلا، لأذكر ما ورش يخالف حفصهم به في الأصول الفرش قولا مفصلا، فضمنت هذا ما به للذي تلا ليسهل حفظ الحيز إن هو أقبل. فما كان من نور فمنه اقتبسته، وما كان من عتم فلا حول حوقلا، وما خالف التيسير فيه ذكرت ما تيسر في التيسير إذ منه أصلا، وما خالف التيسير فيه ذكرت ما تيسر في التيسير إذ منه أصلا. وسميت نظمي فتح ذي العرش في رواية الورش يا ربي جدا ليكمل. Yace Allah ka sa da littafin ya kammala. To Allah bai nufi ya kammala, amma ya kammala ne. Ana cewa in kammala, ce a ni ba irin aikin da nake kammala ba ne, inda riwaya warshu dai shi min tariqi Shatibiyya ko min tariqi Shatibiyya akwai wanda ke wannan aiki. To irin wannan aiki ni wala bana iya shi. A dai shi littafin a saki zai haɗu da waɗanda suna irin wannan mustawan, sai su cika irin wannan aiki, tunda kaɗan ne da ke da kingi. Wani malami zai gane shi kai kin kaɗan littafin nan, tunda da muna da hanyoyin da muna da website da sauransu wanda ake bibiya da sauransu dai. Wannan littafin malam kenan. Sannan yana translating wani littafi, shi wani littafin ba ma ya matsa mishi, don yana ce min baya sake translate wani littafi. Kusan translation yana da wahala sosai, gwamma ka rubuta littafi da kai translation. Yana cewa in ka zo ga kalma misali, ko da Google za ka yi ko da dictionary za ka bi, ka ce fassara kalma kaza kake nema, za a baka kalma 10. Ya ce to gwargwadon sanin ka ga yayin, gwargwadon za ka san kalmomin da ke ɗauka. An baka kalma 10 irin ta, gwargwadon sanin ka kana ganin cewa bai yana hawa.
Gwagwaron sanin kana iya ganin cewa kila uku ɗaya ke yi, gwagwaron sanin ka kana iya ganin cewa biyu kawai ke hawa. Yace amma normally translating kalma guda ke hawa. Yace to shi ya wahala ta translating, shi yasa bai saki. To wannan littafin na al-basma al-wirathiyya bayna at-tibb wa shari'ah al-islamiyya shine littafi na ƙarshe da mahaifi ya rubuta, wanda shi malam da ya ce gaskiya bai saki translate, amma shi baban ya ce daga cikin kasidunsa waɗanda nake da tun ada akwai kasidarsa lokacin da aka bashi wannan al-ijazat. Wannan al-ijazat ya yi kasidarsa ta ya rubuta ta ya kai ma shi Malam Jamal ibn Abdullah ibn Dirdi al-Misri, abiyat ne 10 masu kyau, yake cewa la utqinu shi'ra, la utqinu shi'ra, lakin qultuhu taban an yassara Allah ikmal al-qira'ati al-ashi عند جمال الدين وعجبا بنقول حماه ربي من كل البليات لما ختمت عليه العشر كاملة أجازني بأسانيد عليات. Har zuwa dai ƙarshen ta yake cewa ashrun bi ashri, ya ce dama baiti 10 ne yayi, to ai dama su suka dace. Tunda alqira'atu da shi anke ba su ijazat akai, ya ce ashrun bi ashrin kafat a'ni biha al-ashar al-abyati wa fatka fi ashr al-qira'ati, zuwa ƙarshen ta. Kafin yana UG2 na san yana da wata kasida lokacin da ya bani ya ce masa editing, na ce ai wannan kasida lafiya lau take, in dai ba abin da ba a rasa ba, wanda ni da hannuna na yi tafin ɗinta tun a lokacin saboda ta bige ni ke na mamaki a lokacin, ba a daina kasida haka nan ba. Zuwan shi Madina, malam yana da shauki sosai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala malam kafin zuwan sa Madina ya ta mafalki na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ta mafalki lokuta daban-daban, wanda yana da abubuwan mamaki dai wanda za su gwada ma tsoron Allah shi tun kafin zuwan sama Madina, balle zuwan sa Madina, wallahi za ka yi mamaki. Daga cikin abubuwan da na sani malam zai gaya ma cewa ya sha faɗa min cewa shi baya so ya wuce shekara 40 duniya. Duk sanda ya duba waɗannan musibu sai ya ce shi ba sai ya wuce shekara 40 duniya, in ya daɗe ya ce kai wuce shekara 40. Wanda mutane da yawa sun gaya mai haka, na rana ta biyu da na ba da labari sai kowa ya ce ai malam ya gaya musu haka nan in suna magana, shi rayuwarsa kenan. In ta mamakin ce to kai yanzu ka kusa shekara 30 ka ce baka sanya 40, da Allah ka bar kiran baka sanya 40 din. To ashe dai ashe Allah ka bi shi. Kun san karatun malam da yayi na ƙarshe a nan, wanda ya tsawaita karatu yana magana abin da shafi bankwana da sauransu, ana gwada masa ma lokaci ya yana ta magana game da bankwana bankwana da sauransu, sannan yana magana abin da shafi ikhlasi da makamantansu, wanda yake cewa maganganunsa na ƙarshe cewa Allah ya azurta shi da shahada, karatun malam na ƙarshe kenan. To kuma kaga ashe ita ake yi. Cewar da malam ya malam wato duk abin da ke sai istikhara. Kwana biyu kafin malam ya tafi nan, Allah ya sani abinka da abu na jini, malam duk tafiyar da zai yi ban taɓa jin damuwa ga wata tafiya ba kamar wannan tafiya. Ni kwana biyu kafin malam ya tafiyan nan sai na ce malam ka yi istikhara, ya ce yayi. Wallahi tafiyan nan tun kwana biyu ina jin nake kamar in ce kai ka tafi, ni dai haka nake ji. To amma ya ce ya istikhara, ya ce yanzu haka ma zai shiga gida, ya ce kai haka wansa haki na tambaye shi, muna cikin mota zan kai shi tasha, muna wajen samawar da nake cewa ka istikhara, kawai muna magana abin ya faɗo min, ya ce yayi. Allahu akbar.
Da sada abin da lokacin abin da ya faru, Allah ya san sai da ji abin. Daidai da ake ba mu labari lokacin da abin ya faru, ina wankin tayar mota ta. Haka kawai na ji tsam, na kira na ji noma shi kashe, na kira na ji shi kashe. To abubuwa dai da malam dai yana da irin waɗannan abubuwan masu ban mamaki. Daga cikin abin da ke ban mamaki da shi wanda na sha faɗi babba, wanda ke ban mamaki da shi shine malam baya son suna. Duk abin da ke da shuhura gudun sa yake. Malamin da mutum ne mai son shahara, to malam na gudunsa. Yana gudun duk wani abu da yake na suna, saboda ganin ke zai taɓa niyyarsa. Na san abubuwa da yawa ba ku sai da aka yi su ba. Akwai abubuwa yanzu kamar dawa da ga an yi. Ina ga na yi wata 2 da malam lokacin da muka yi tamu dawa, ina convincing ɗin shi kafin a samu yawan nan dawa. Da kyar da kyar aka samu. Wannan masallaci ba ku sai rigimar da aka yi ba kafin ya karɓe shi. Tsakanin mahaifinmu da Dr. Sani Jos, ba don da su ba ni za a iya karɓi masallacin nan. To da sa karatun ma ya yadda ma ya sa karatu, abubuwa da yawa wanda waɗannan abubuwan suna bani mamaki game da shi. Na sha son yayin wasu programs na gidan rediyo da miyu, abubuwa da yawa. Ka tuyo na Madina nake cewa malam kai set, kai set na alƙur'ani, kai ahadi yake kai set. Yana cewa ka shi dai wannan abubuwa a dai ban magana. Shikenan kuma ya ban magana. Wanda yana gudun irin waɗannan abubuwa. To malam daga cikin kasidun shi dai yana lokacin a Madina akwai wannan kasida ta ya ce uhibbuki ya madinata rasul. Haka ya samata lokacin yana juju, tana da tsawo sosai amma ban karanta muku baiti uku. Yace ala ayyuhal qussadu nahwa al Madinati qifu lil mashuq as-sabbi idh hiya ghayati qifu buhatan narhal ma'an fi tariqiha فأنبئكم عما حوت من مزيتي مدينة خير العالمين محمد عليه صلاة الله في كل ساعة سمت وعلت فوق المدائن كلها سوى مكة البطحاء إذ هي قبلتي بها عاش خير المرسلين وآله وأصحابه الأبرار خير الخليقة بها نزل الوحي الكريم أشعة بها السنة الغراء فاضت بكثرة تحلت بكل حلا وزين وبهجة وجلت ورب البيت عن كل آفة. يتفل الله شكرا إذ أتى بي طالبا إليها لعلم فيه ربح التجارة بجامعة الإسلام شمس هداية وحاوية الأعلام من كل بلدة فألفيت علما خالصا غير شائب وطلاب معرفة صحيح العقيدة. تو إزوا دي ƙarshenta tana da tsawo sosai, za ku ganta a can. A taƙaice ko malam dai yana da iyali, yana da mata ɗaya kamar yadda kuka sani, wanda malam na tsananin son ta. Ko je wannan taban labari ya ce bai taɓa ganin wanda ke son matar shi ba kamar malam. Komi yake zaka ji ya faɗe ta, ya faɗe ta, ya faɗe ta. Zaka ji ce ma Salma, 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 kuma haka yake. Lalle to ni ma azan waje sun fahimci haka nan, mu gida ke ce mishi haka nan, ashe har na waje sun fahimci haka nan. Sannan yana da ɗaya guda wanda ya samu Safiya, ana mata laƙabi da Layan. Da haka wannan ɗaya ta malam mu yi ta mata addu'a Allah ka sa ta kasance ba hafiza, ta kasance ita ma ta tattara al-qira'atul ashr, ta waye gari tana karatu da fuskoki na alƙur'ani guda 20, ta kasance wata na asma'u ta zamaninta. A taƙaice abin da na so in ce kenan. Fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.
Karamaka Allahu, astaghfiruka wa atubu ilaika, ya ghafara Allahu lak. Na ya kwashe kuma wasu minti 14. Ina jinin sallar isha sai mu kai ta laula ana shakka ala ummati. Yan uwa ku yi haƙuri, yana da kyau a ce daga cikin ɗaliban malam da abokanin shi su ma sun ce wani abu. Wannan an yi 'yar gida ne da na waje. Waɗanda annan cikin masallaci ga su Imam nan, ya kamata ce su ma suna da abun faɗa kamar yadda ni ma ina da abun faɗa. Malam ya ce bai son shuhura, tabbas haka dan ni a ɗan jaridan da mun kai program da shi. Ka tuna takaddamar da an kai rahimahullah. Idan za ku taimaka mana ku bari mu kira shi Al-Afasi Sheikh Nafi Abubakar Al-Afasi Nigeria ya na je ya gabatar da kasida da ya yi ma malam. Malam ban sani ba ko ina bari ka ida ko muna bari ka ida. Eh.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، ما كان من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna fatar Allah maɗaukin sarki ya yi mamala rahama. A gaba ne in karanta ƙasida cikin bayanin da su malam suka yi na ikhlasi. Ban taɓa mantawa wallahi malam lokacin babu yadda ban matsa mishi ba, muna so a yi complete Qur'an. Har studio muka je aka binciko nawa ake yin complete Qur'an. Na same shi gida na ce ya kamata ya ce kai shi fa sai ya yi istikhara. Ya ce kwana biyu, kwana biyu suna yi, na dawo. Na matsa mishi na ce malam ba a sa halin rayuwa ba, kaza kaza kaza. Wallahi still da ya ce a dai ba abun nan, shi gaskiya bai son wani abu da kawai ba a dai bar shi dai. To kun ga wannan in ba irin ikhlasi irin na malam ba, ai ku bara a samu haka ba. Allah madaukin sarki ya ji kan malam, Allah ya sa ya huta. A afwan, zan kuma da yake kasidar da larabci ce. Alqari almuqri Aminu Umar Bagarawa rahimahullahu rahmatan wasi'a, kana بعيدا عن الأهواء، ينحت حلمه، قريبا من الإخلاص، يربط علمه، عميقا بإدراك التدبر، والذي حباه من التجويد ما ضم ظلمه، حليما فلو ضمت قلوب لواحد من الحالمين اليوم ما جاز حلمه، لبيبا فما من مشكل شق حله على الناس إلا كان يحسن قلمه، حزيما ويسعى يبتغي ذروة العلا فما نال إلا ما يثبت سلمه، عليما بأسرار القراءات كلها فكم من ثغور الشاطبي أتمه، عليما بأسرار القراءات كلها فكم من ثغور الشاطبي أتمه. يؤكد قولي فتح ذي العرش في رواية الذي يسمى ورش نظم أعمه. يؤكد قولي فتح ذي العرش في رواية الذي يسمى ورش نظم أعمه. إماما ويتلو الآية حتى إخاله مزامير داود ويتقن رومه. إماما ويتلو الآية حتى إخاله مزامير داود ويتقن رومه. مطيعا لحد البر للوالدين، مطيعا لحد البر للوالدين، يا له من فتى ما قط شاكس أمه. مطيعا لحد البر للوالدين، يا له من فتى ما قط شاكس أمه. شهيدا بأيدي اليم، شهيدا بأيدي اليم في جوف قارب، نزيلا برب لا يخيب صومه. شهيدا بأيدي اليم في جوف قارب، نزيلا برب لا يخيب صومه. يذوب فؤادي ذوب صفر لموته، وينزف جرحا ما تحمل حتمه. وفي حيرة أغرقت لما تحطمت مسامع من نعي يفتت صرمه. وفي حيرة أغرقت لما تحطمت مسامع من نعي يفتت صرمه. ومزق دمعي فقده فتسربا على الخد حتى قيل شابه همه. ومزق دمعي فقده فتسربا على الخد حتى قيل شابه همه. جنازته حشر وتشييعه لروضه جلل، حفت شوارع يومه. فموتك خطب هز صكة كله، أيا ابن البغاراوي الأمين وزمه. فموتك خطب هز صكة كله، أيا ابن البغاراوي الأمين وزمه. وعزي جميع المسلمين لفقدنا أخا خادم القرآن يهجر نومه. وما الموت إلا راحة ومسرة لمن كان قواما ومن شد عزمه. أخوكم في الإسلام نافع أبو بكر العفاسي، والسلام عليكم ورحمة الله.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا أيها الشاعر.
Jazakumullah khairan wa rahimahullah li al-afasi wal afasi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta ma malam, mu ma ya kyautata tamu.
Kuma ya ba mu waɗanda za su mana irin wannan tunin a tuna ka kan alkhairi. Ɗan uwa, a gurguje zan nemi izinin su magabatana da kuma ku domin in gayyaci wasu daga cikin 'yan uwa da suke tare da malam don mu ji alaƙa da ke tsakaninsu da malam da sauransu, wanda su wakilci sauran al'umma, don kowa nan mun sana da wani abu da yake so ya faɗi cewa malam ya yi kaza, malam ya yi kaza, kowa a ran shi. To saboda haka zan kira Malam Ali, wanda aka fi san da Oga Ali, ya wakilci ɓangare guda cikin ɓangarorin al'umma, ko da minti guda da rabi. Na malam yake? Ya ɗaga ko? Tayyib, bari mu kira so na yi ku sai ka rufe, amma tunda kafin isowar malam, bari ba malam minti guda. Malam, okay, to shikenan. Tayyib. Babban magajin malam na waje, okay, babban magajin malam na cikin gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aliyu Muhammad Yar Abba.
Kusa da bakin.
Okay. Sunana Aliyu Muhammad Yar Abba. So, Malam Aminu Umar Bagarawa. Ni na ɗauke shi a matsayin ƙanina domin yana auren ƙaunar matata, uwa ɗaya uba ɗaya. Na ɗaya kenan. Na biyu, tare muka bi auren nan da shi, duk dai gwagwarmayar da muka yi tare muka yi. Number two, ya yi karanta suwa a Namira Academy, na fara sani shi kafin ya tafi Madina. Bayan ya tafi Madina ya dawo ya yi service a Namira Academy. Sannan kuma akwai alaƙa, ana cewa ni na samu mashi aiki, actually ba ni ba ne. Abin da ya faru shine akwai wani mai gidana, ko in ce mai gidanmu har da shi, ana ce mashi Assistant Commissioner of Police Sheikh Danko, yanzu DC ne. In 2014 zai je aikin hajji, sai ya ce yana so, yana da matsala na kafa tun kafin, tun yana cikin service, ya taɓa samun haɗari, kafan shi ya cire. To yana amfani da kafa locally na Najeriya. To sai na ce mishi to idan ya isa zan ba shi namban Al'amin, in ya isa ya kira shi zai taimaka mashi. So ni ma din na je aikin hajjin a wannan 2014 din. Kafin ni na je international, shi kuma ya je ta state. To ko kamin mu iso, Alamini sai ya ɗauke shi ya tafi da kuɗi mai yawa domin ya samu a mashi ƙafa mai kyau, ya zan ƙafan shi yana takawa kamar normal ƙafa na mutane. To sai Malam Aminu ya ɗauke shi suka tafi wani asibiti na alhazai, sai aka mishi ƙafa mai kyan gaske kuma kyauta. To wannan abin sai sa suka samu ƙarin alaƙa sosai da shi. An gane ko? Kyauta aka mashi ƙafa. To sai ya rasa yadda zai yi da Al'amin. Wata rana mun je aiki Abuja ni tare da shi, muka je First Education a Abuja na police namu. To da muka tafi First Education sai aka ba shi slot guda uku. Da ba shi slot guda uku muna tare, sai na ce mashi malam, ai sai na shi sa Al'amin naka, sai ce to ga guda na ba shi. Sai ba wani guda ya ba wata ɗiyar shi, ko in ce ɗiyar ɗan shi guda. So nan muka amso musu posting letter, muka yi komai tun daga can muka sanya su a payroll, everything dai har abin da ya wakana ya wakana. So kun ji sanadin da ake cewa ne ba ni ba ne actually, Sheikh Danko ne. Sannan banci shi mutum biyu ya taimaka mu, akwai director mu, shi ma yana da matsalar diabetes. Mu muka lallaba shi muka tafi, shi muka je international. Each and every 2, 3, 4 minutes ya yi fitsari. Amma da muka isa Madina, Al'amin ya kai shi wani asibiti na alhazai. Can ma aka ba shi magani. Wala sai awa 7, awa 8 bai yi fitsari ba. Shi ma abin ya mai daɗi ƙwarai. So duk waɗannan suna cikin waɗanda suke taimaka wasu abubuwa na Malam Al'amin Bagarawa yawan kana. So actually ni da mun yi zama na mutunci kuma babu wani rigima, ba wani abu tsakaninmu. Yana mutunta ni ƙwarar gaske, ina ganin girma na ƙwarar gaske.
Muna da intimacy da shi ƙwarai fiye da yadda kowa ke tunani. So actually in zai tafiya yakan gaya min cewa zai yi traveling. Ko sanda aka bashi me yake da suna alƙalin alƙalai ɗin nan, ya turo min ya wasu magana na mai addu'a a WhatsApp. So wanga tafiyan da zai yi, Allah dai bai sa za mu yi magana ba, zai je noma ko wani abu, akwai daluluwa da nake tunani, amma kun san idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Haka nake kaddarawa kawai. Na san sai yasa bai kira ni ba, kuma dai Allah ya sa ba za mu yi magana ba. Kuma ina cin commitment sosai, ina ta tunani zumman in kira shi, in kira shi, in kira shi. The next thing kawai rana wata yauwar haka around 8 to 9 ina gida, sai mai shari'a ya kira ni, kana ina? Nace gani gida, amma ina so in je ka yariya wajen Dr. Jiga. Sai ya ce min to za mu kira ka yanzu. Can ya sake kira na, gani kana gida? Nace ina gida. To fito wajen gate. Sai na fito, nace ka san na ce zan je wajen Jega. Sai na gansu tare da Malam Abubakar Argungu. Sai na ce ah, Malam Abubakar, lafiya? Ina ta neman ka kwana biyu. Sai ya ce mun a ba wannan maganan ba. So ko sai suka fara bani narration, ina da labarin malam ya je noman shinkafa ko ya yi tafiya da sauransu. Har dai a the end suke ce mun ai malam ya sun ƙetare ruwa sun dawo, sai ga abin da ya faru. The next thing kawai sai ta ce malam ya rasu. Ni ne na uku da suka gaya masu huɗu before 8, before 9 ina labari. Ni inna lillahi wa inna rajiuna, tunanin yaya za ka yi conveying wannan information. Daga next thing sai Malam Mustapha, the next thing sai Malam Abdulrahman. So actually mun yi zama na mutunci da malam sosai. Ko Malam Aminu yana da duk wanda suke mutane na ko gidanmu ko wani abu, kowa mahaifiyarmu sun shaku ƙwarai, particularly akan aikin hajji sun shaku ƙwarai. Harkar umura, in ta je umura, aikin hajji, komai Al'amin suna tare. Da yake yana biya da sunan magajinmu Muhammad take kiran shi. So sai da aka yi mata nasihohi sannan aka gaya mata cewa fa babu shi. Akwai wanda ya kira ni daga London shekaran jiya, kani ne gare mu, yana yi wa ɗaliban ilimi da ɗan Fodi za san shi, Dr. Yusuf Ido, kani yake gare ni, bai san shi ba actually, amma alaƙan mu na auratayya yana ji sai kira ni, mi awa ɗaya muna magana akan al'amin da shi. Sai da na tura mashi abubuwan Malam Aminu. So shine alaƙar mu da Malam Aminu. Actually mun yi zama na mutunci. Allah dai masa rahama ya gafarta masa, kyauta namu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Ali, ko in ce Uga Ali, jazakumullahu khairan, kuma Allah ya gafarta ma malam, kuma ya gafarta mana. A gurguje zan kira abokin malam babban kuma na tare da shi kud da kud a nan gida. In an ce na waje kuma kaga su malam za a kawowa. Malam Nura Gidan Madi, Malam Nura, faddal. Ko yana waje? To ina jin kafin isowar shi bari in kira yana nan? Tayu yana waje kenan. Ina jin saboda lokaci aka rama kalla 8 ta gota, in ya zo daga baya sai mu abin nan. Bari mu gayyaci shi shugaban alarmomi shi ma ya matso, da na ga fitar shi. Malam Hassan Dingyadi, baka minti guda, ka ce kana da wata kasiya tun ɗazu kake son ka faɗe ta. Ka sa mana ne ko ka faɗi? To shi kenan, shugaba kankat. Haka shugaba na hafizai zai magana. Abin da zai magana shine kan me ya kamata a ce mun ɗauka cikin rayuwar malam har da ya rasu, sannan kuma wani irin abu ne ya kamata mu sa shi matsayin darasi gare mu don mu yi koyi da shi. Karmakallahu al-ashabi, faddal.
أعوذ بالله، بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar da 'yan uwa suka yi, zan fara da yi wa juna ta'aziyya akan wannan babban rashi da muka yi. Barok Allah madaukakin sarki ya gafarta ma ɗan uwan Shaka Amin, ya karɓi shahadarsa. Abubuwan da ya kamata mu ɗauki darasi a cikin wannan rasuwa da Shaka Amin a matsayin mu na waɗanda Ubangiji ta'ala ya arawa lokaci wanda ajalinsu bai riga ya riske su ba, ina ganin abubuwa kamar haka. Na farko, Mu lura da muhimmanci da tasiri da yake cikin mutum ya sadaukar da rayuwar shi akan hidima ga Qur'ani mai girma. Yayan mu Sheikh Abdulrahman ya gaya mana duka duka shekarun Sheikh Amin 28. Amma muka kalli da Ubangiji ta'ala ya sanya albarka da haske da daraja da kima a cikin rayuwar shi. Alƙur'ani mai girma, duk wanda ya sadaukar da lokacin shi da rayuwar shi da tunanin shi da duk wani hali da yake da shi akan shi, Ubangiji ta'ala zai wato sanya albarka cikin rayuwar shi. Akwai albarka, akwai abubuwan nazari da tunani a cikin rayuwar Sheikh Amin. Kuma wannan ya kamata ya ƙara tabbatar da dugadugan mu, mu da Ubangiji ya jinkirta ajalinmu bayan nashi. Wannan hanya ce mai matuƙar muhimmanci da ƙima, yana daga cikin ayyuka mafiya ƙima da ake neman kusanci zuwa ga Allah da su. Abu na biyu da nake gani darasi ne, shine ya kamata kowane daga cikin mu ya ƙoƙari ya samar da wani aiki na sirri tsakanin shi da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ya kasance akwai wani aiki da mutum yake tsakanin shi da Ubangiji wanda sirri ne tsakanin shi da shi, ba wanda ya san da wannan aikin face shi mahaliccin shi. Ba ma tsare Sheikh Amin ba ne, dukan mu lamarin mu na hannun Ubangiji ta'ala. Amma dai rasuwar shi tana bayyana cewa akwai wani ɓoyayyen sirri tsakanin shi da Allah Maɗaukakin Sarki. Mutum ya samar da wato aiki na sirri tsakanin shi da Allah Maɗaukakin Sarki yana gadarwa mutum da nasarori kamar haka. Na farko, yana sa mutum ya samu kyakkyawar cikawa. Kamar yadda zunuban da aka aikata su a ɓoye suke durmayar da mutum cikin azaba da taɓewa, to haka ayyukan da mutum yake ɓance Ubangiji da su a ɓoye suna gadan mai da nasara da dacewa. Na farko shine irin mutuwar Sheikh Amin ya samu. Ya samu mutuwar shahada, muna roƙon Allah Sarki ya karɓa masa. Abu na biyu, lokacin da muke wurin jana'izar Sheikh Amin, dukan mu duk wanda ka kalla baka ma san wa zaka ba haƙuri ba. Kowa za ka gan shi cikin wani yanayi yana jin cewa ai mai rashi, yana jin cewa yau wani abu, wato ai wani babban rashi, yana cikin damuwa, tashin hankali. Su wannan wato ba ƙaramin abu ba ne Allah ya karɓi rayuwarka. Duniya, mutane da kake rayuwa tare su a matsayin ka ɗan adam wanda baka saka goma ba, dole akwai kasawa ɗan adam, amma kowa ya riƙa jin cewa an yi mai wani babban rashi. Wannan abun wato yabawa ne da kowa yake fata da same shi. Har wa yau, daga cikin abin da nake halarowa shine samun lisanin sidiq. Wato Sheikh Amin ya samu kyakkyawan yabo bayan rasuwar shi. Tun ranar da Allah madaukakin sarki ya masa rasuwa, mutane dama suna kira a waya, wasu muna haɗuwa su ana yi wa juna gaisuwa. Ban ji mutum ɗaya ba wanda ya ambaci aibi ɗaya da Sheikh Amin. Kowa alkhairin shi yake faɗa, ƙara tunatar da juna aiki akan alkhairin shi, kyawun halayen shi. Su wannan samun lisanin sidiq wanda mun sani cewa Annabi Ibrahim da kanshi ya roƙi Allah wannan babban nasara ce. Saboda haka abin da nake jan hankalin mu, mu da Ubangiji Allah ya arawa lokaci, shine mu ƙoƙarin mu samar da wani aiki boyayye tsakanin mu da wato Allah madaukakin sarki. Duka malamai sun ambata, ni ina daga cikin za su ba da shaida akan tsantseni Sheikh Amin yake da shi. Bayan ya dawo Madina muna tattaunawa da shi, na shirya wata musaffa da ake yi, sai yake ban shawara akwai buƙatar a faɗaɗa ta. Da ni da shi da Sheikh Nazir, mu ukun nan muka shawara ce tun da kai kana da masallaci ka jagoranci ta, a kawo ta masallacin. Wallahi tallahi duk wani abu da zai sa musaffan nan ta hita a santa sai da dakatar da shi. Duk wani abu da zai sa a nuna wani program ne har ke ce ma asha ka kula, ban jima ya dawo ba, kar a ce na zo na fitar da irin wani abubuwa haka wanda yake abin da ba haramun ba ne, ba wai riye ba, a saboda gudun wani abu ya shigo sai ya dakatar da shi. Abu na ƙarshe nake gani shine wato mu sanya mutuwa a cikin plan ɗinmu. Lokacin da muke lissafa me za mu yi an jima da gobe da jibi, to mu kudurce cewa mutuwa na iya zuwa ta dakatar da wannan abu. Sheikh Amin ne Allah ya karɓi rayuwar shi, ba wani buri da ɗaya daga cikin mu yake da shi a nan wanda bai da shi a rayuwa. Duk abin da kai ganin kana so kai gobe, an jima, jibi, yana so ya shi, amma mutuwa ba ta da wannan. Ajali yana nan rubuce, idan ya zo ba ya ƙara mana ko sakan ɗaya, wato sai mun tafi. Saboda haka mu yi ƙoƙari irin wannan rayuwar tashi abin koyi, akwai abin koyi a cikinta. Sai kuna magana kawai cikin nishaɗi sai kawo zancen mutuwa, ce ma ai rayuwar nan sai hankali. Duka idan za a ba dama da mutane ma za su ambaci wannan akan shi. Su wannan abin koyi ne, mu saka mutuwa a cikin plans ɗin mu, ba mu tabbaci kowane lokaci muna iya koma zuwa ga mahaliccin mu. Abu na ƙarshe shine wannan zaman da muka yi da shi cikin soyayya da ƙaunar juna, so abin da zai amfane shi sanadiyar wannan kyautar mu'amala da ya da alaƙa a wato da mu shine wato mu bi shi da kyawun addu'o'i, mu bi shi da nima masa gafara ga Allah madaukakin sarki. Ubangiji Allah ya yafi kurakuransa, mu yawaita addu'o'i gare shi a cikin sallolin mu da sauran addu'o'in mu. Wannan shi zai wanzar da abin da ya gudana tsakanin mu da shi na soyayya da ƙaunar juna.
Ubangiji Allah madaukakin sarki ya gafarta ma Sheikh Amin, ya karɓi shahadar sa, Ubangiji Allah ya sa ya huta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shugaban mahaddata na jihar Sokoto, akramakallah, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ya kuma sanya cikin mizani. Yan uwa, duk da lokaci na nuna ta abun nan, bai kamata mu tuya mu manta da albasa ba. Shi Sheikh na san zan bashi minti gudan shi da shi za mu rufe insha Allah. Jiya muna nan, ko in ce muna can sama bayan magariba zuwa har bayan isha'i, wasu nan muka yi sallah makabaru aka ɗora. An ta tattaunawa kan ya za a yaɗa karatuttukan malam. Nan shi ya faɗa cewa a kai su har wasu jihohi da sauransu. Daga ciki akwai mafi yawan ɗaliban Ƙur'ani, za mu fahimci abun nan na mun ɗauka muna da naksu da kanmu. Wasu abubuwa da ya kamata a ce muna iya ba mu sai mun nemi taimakon kowa ba, sai mu ce sai an yaɗa an nemi taimako. Ya kamata a ce mun kanmu mu ɗauka mu koyi irin na malam. Malam bai taɓa zuwa ya yi kokon bara ya ce a je a taimako a fi sabilillah zai yi wani karatu ba. Ashabi ya ambata kuma su malam sun ba da. So me ya kamata yanzu mu yi shine mu yi dubara waɗanda duk ke da dama ta isar da saƙon su isar da shi. Sannan hanyoyin da aka shirya jiya, duk wanda ke neman ƙarin bayani zo ya ga shi malam ko ya ga Imam, a ƙara jin bayanan duka. Sannan mu sake zama wani lokaci wanda za mu ga matakin da ya kamata mu ɗora a gaba. Kan mu yi shiru. 5 ga wata. Kada mu yi shiru. In mun kai shiru har yanzu ba mu nuna soyayya ba. Wannan dan yanzu ne ana cikin jimami. Kwana zuwa masu zuwa sai ga an manta. To wannan ake magudu. To kuma in baka yin ba fa, Allah zai kawo wasu su yi, ko kana so ko baka so a yi. To gara ma a yi da kai. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon ikhlasi akan ayyukanmu. Zan kira mai wannan wurin kafin shi malam bashi minti guda, wanda kuma shi dalilin assasa wannan masallacin da sauran kamfani da ke nan baya, Alhaji Muktar Bello Mai Gona, domin mu bashi ko da kila minti guda ko biyu mu ji nashi jawabi dangane da malam kuma babban limamin masallacin nan. Kasancewan baya kusa, zan gayyaci babban na'ibin malam shi ya wakilci mai wuri mu ji nasu gefe. Akaramakallahu, zan baka ko da minti guda zuwa bi ka wakilci mai girma Alhaji Muktar Bello Mai Gona, wanda ni nakan kira shi da Sheikh saboda wasu abubuwa da yake nuna shi ma na ilimi. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan abin da zan ce kaɗan shine gaskiya akwai abubuwa da yawa, amma dai kasancewar lokaci ya tafi, kusan da zan ce tare da Malam Aminu a nan, ni tsakanina da shi da kuma shi mai gidan mu Alhaji Mutare Mai Gona da sauran duk waɗanda muke tare da nan da Ladan da sauran, gaskiya a taƙaice tun lokacin da aka gina wannan masallaci aka kira mu aka hannunta mana shi da ni da shi ga Ladan nan aka haɗa mu da shi, gaskiya muna zaune mun ci gaba da gudanar masallaci cikin tsari mai kyau, cikin natsuwa, kamar mahaifinmu guda ubanmu guda, ba mu da matsala. Malamin na girme mai ga shekaru, amma ga karatu yana gabana gaskiya, ni yayin shi ne. Malam Abdulrahman ya san zama da muka tun ana institute lokacin ina tara wanda suke karatu sa wurin tun muka yi amanga. To amma cikin iko Allah sai Allah ya kawo mu a nan, ya zama shi alliman, ni ne na abin shi. Wasu na da yawa suna azumi alliman, shi alliman, ni an na'ibi, shi a babban malam, ni ɗalibi ne. Da haka muna zaune a nan, amma duk da haka irin wanda Malam Aminu yake mutunta ne, yake girmama ni. A duk sanda na shigo nan sun ana karatun Alkur'ani, duk sun to ga ɗalibai nan waɗanda yake wa karatu, zai ja ni, wallahi duk karatun da ke zai tsaya ya tarbo ni, ya bani wuri kusa da shi in zauna. A duk inda muke yana mutunta ne, yana girmama ni ƙwarai daga duk inda ganin imam yana mutunta ni ƙwarai. Duk abin da zan yi ko zai yi, wallahi sai kowa ya sani. Kuma tare muke abubuwan mu, radda Allah ya ba ta mu ba, har radda Allah ya karɓe shi. Lokacin da wannan abin ya faru, kusan sati guda gaskiya ni a kwanci ban da lafiya. Da yawa lokacin da ya rasu mutane sun azani ne. Lokacin ina kwanci gaskiya sai na kira shi nace akan wakala wallahi ba ni da lafiya, har yanzu ina nan kwanci. Sai ya ce akan wallahi kakka damu, muna nan da ni ladan za mu ci gaba da gudanar da masallaci. Ranar Laraba Malam Ladan har yayi kiran isha'i, sai za su tattar da sallah, yana da nafila, sai ga Malam Aminu ya zo, suka zo suka ba da sallah. Abubuwan da ayoyin da ya karanta a wannan lokacin, waɗannan da Annabi Ibrahim yake abin ga daga cikin su, wajen alli lisana sidiqin fil akhirin wajen alli min warasati jannatin na'im. Waɗannan abubuwan wallahi sun min tsaye gare ba ni nan yayi, amma an faɗa akwai wani ban Allah da yana nan wurin ga ya a cikin ikon Allah yayi recording din sallar da yawan wannan lokacin. Wallahi nan muna nan ya yi min playing din, ya faɗa min, ya kawo min abin. To gaskiya waɗannan abubuwan sai gashi Allah ya sanya mai duk kowa ya shiga ran kowa, kowa na jimami yana jin kamar shi ne. A lokacin gaskiya da abin ya faru, kusan ina kwanci ban da lafiya, wallahi sai aka wani abokin mu ya fara kira na da safe, ina dan 7:30, na dan yi haka, nace bari dan kwanta na huta da jikin, ina dan jin ba daɗi. Kawai sai ya kira ni, sai ya ce malam abokinka an ce kaza kaza. Nace eh, sai nace a'a kai malam ba shi saki diba min. Wallahi ina nan na dai haka, sai ga wani ya kira, wani abokin mu ya kira da Abuja, ya kira da ce malam na ga wani abu saman Facebook da abin ga an turo an ce abokinka kaza kaza. Nace eh, ni taso wallahi tsirka ɗaya faɗo saman gado. Yaro na ƙarami da shi da mama suna tsaye, yaron ƙarami dan shekara 2, dan shekara 2, ya ce mama, ya ce tambaya mama, ce mama mi kawai na rude ban san ma abin da nake ba. Can na kira Ladan, nace Ladan ya diba min, yana diba min, yana diba, sai kira ni da inna lillahi wa inna ilaihi, ce wallahi malam ga abin da na gani. Ni kira wani abokin mu da yake can institute, ce malam kira min gida, malam Aminu me yake faruwa? Ya kira shi baba malam, sai yake cewa wallahi tabbas ga abin ga. Can na buga mashin dai na isa gidan, ina nan da har abin da ya faru har aka kawo shi. Wallahi tun ina gida kuka nake har na kai can, ban san inda kaina yake ba. Har na daɗe rashin lafiya da nake, wallahi har yanzu kullum cikin rashin lafiya nake, ban san iya abin da zan abin kaina ba. Lokacin mun zo da azahar nan, na zo mai sallah azahar, na yi sallah ga da ni da Alhaji Mutari, na dan riko zan ina faɗa mutane abin, ina cikin yi dai kawai kuka ya ɗauke ni, sai ga shi Alhaji Mutari ya zo yana magana, shi ma ya ansa, yana cikin magana wallahi shi ma kuka ya ɗauke shi, duk muka yi cikin nan muna ta abin gadi. Haka dai saƙon isa da mutane ga abin da abin. To gaskiya abin da dai naka faɗa muku, da ni da shi Alhaji Mutari da sauran mutane da wanda muke nan, gaskiya ba mu da matsala da Mallam Amin, muna mutunci ƙwarai da gaske, kuma kowa na girmama wani, kowa na mutunta wani. Ban san iya yadda zan isa abun ba. Allah dai gafarta mai, ya mai rahama, ya haɗa mu aljanna gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawabin da Alhaji Muktar Bello mai gona ya kamata yake nan, sai kuma babban na'ibin marigayi Allah gafarta mai yayi ya wakilce shi. ‘Yan uwa, da na ware muku minti kusan 10 don mu bari daga cikin ku kila mutum ɗaya ko biyu kowa ya ba da tashi gudunmawa, amma zan roƙi arziki da gare ku ku yi haƙuri mu tausaya ma al'umma, kowa abun nan da aggaren shi don Allah ya faɗa ma kanshi shi wannan matakin da yake so ya ba da shawara, don Allah ya ba kanshi shawara ya kuma bi hanyar isar da saƙon ko ba a nan ba, ya yi aiki da wannan abun. Burin shine mu yi addu'a ga malam ko mu yi aikin da zai zama sadaqatul jariya. Akwai ayyuka da yawa da ya kamata mu yi. Inda muna da dama za mu gina mai wani masallaci da sunan shi, inda muna da dama za mu sa a mai famfo babba a wuri a yi ta ba da ruwa fi sabilillah da sunan shi. Da zai yiwu da sai mu je inda ake buƙatar ruwa mu gina rijiya. Mutum guda na ɗauke rijiya, amma dai mu ba mu cika son haka, mun san kowa dai ya ba da tashi gudunmawa don abun ya amfana mu da shi marigayi gaba ɗaya. Ba da ma da sunan shi zan shi kaɗai da lada ba, ko ni da na ba da shawara ina da tawa lada ta shawara, da kai da ka zo nan kai ma ka taka lada ta zuwa. Allah ya taimake mu. Jama'a zan so mu yi haƙuri kafin mu yi subhanaka Allahumma. Mallam shi minti nawa ne abun nan? To bari in baka rabin minti sai ka yi talhisin ɗin shi. Istima'i ne ko? To yi playing sai ka yi talhisin shi ya zama minti sakan 30.
Wannan kasida ce minti 1 da saƙon 6, wadda akwai ɗan uwa da muka karatu da shi a Madina, ana ce mishi Malam Umar Dawud, ɗan Zaria ne, yanzu haka yana Abuja, zaune a Abuja. So shi ya abin nan ya rubuta wannan kasidan ta ta'aziyya, kuma ya ce inda hali a plane ta saƙon minti 1 ce da saƙon 6 insha Allah kamar haka.
Mutuwa riga ta ce, mutuwa rigar kowa. Rabbana na roƙe ka, Rabbi domin girmanka, Dan albarkan manzanka, Rabbana ka daɗo rahama ka bagarawa. Shakkamin mutumin kirki, jarumi bawan Allah, mai ɗabi'un alheri, ni abin ya dame ni, ban rasa bagarawa. Addu'ar bayan Allah har ma da abokansa da suke a Madina duka, yau nake so zan miƙa, ya Rabbi kyauta makwanci nai. Na yi roƙo gun Allah, Rabbi kyautata ƙarshen mu, ka tare mu dukan sharri, in mutuwa ta ɗauke mu, Rabbi sa ta zama hutu.
So wannan ita ce kasidar da ya yi. Ni kuma haɗa da shi ta ƙarshe cikin ikon Allah, sai da muka yi labari da shi tun farkon zuwan Madina har ƙarshe, ashe ba za mu sake haɗuwa ba. Ba zan taɓa manta da wannan ba. Allah ya gafarta malam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kana da jawabi, addu'a za ka yi mana?
Akwai abin da na so in faɗi da yake wasu yan na faɗa musu tun a rana ta biyu. Ina abin da sa nake faɗi, kada a daban da yawa, ayyuka sun yawa, musamman ne waɗannan ayyuka na wannan su ne muke da mite-mite na ya za mu yaɗa waɗannan ayyuka na malam. Kuma gaskiya an fara to wannan, ni dai na ga tun da na samu kaina, da yake mu tun da dare muka sani kamar yadda kuka ji, banda dai an yi duk abin da aka yi, abubuwa ne waɗanda ba su da daɗi, sai da aka kai ni dai gida da aka faɗa min wannan zance. To abubuwa dai. So tun rana ta biyu da na samu kaina, kusan lokacin na samu alafasi mun design wannan covers din, don abin da kamata a yi kenan, tun da an dan wani tsaki kawai me za mu wa malam ne. Tun lokacin na sa malam ya design wannan kobobin guda biyu, da safen nan kafin in fito na je na kamto wa'annan littattafan, dama na san da yake ajiye su, banda wancan da ban gani ba. Bayan wannan, tun lokacin na faɗa musu yan uwa, na ce a sawo min takarda agendas ɗin da nake so mu bi, misali wanda su ne muka zauna jiya muka tattauna. Na sa dan uwa malam Nawawi ya ɗauko min takarda tun lokacin ina faɗa mishi abubuwa, yana rubutawa. Wasu yan uwa sun ƙara mana wasu abubuwa wanda su muke tattauna jiya. Jiya muna da yawa sosai, mun kai mu 50 tattauna da muka yi. A ƙofa a buɗe take, duk wanda ya san yana da wani abu da yake iya yi, ya iya samun kwamiti na wannan masallaci ya ba da abin da yake iya bai, tunda abu ne wanda kuɗi ke yin sa, abubuwa ne da yawa, ga littattafan malam, ga ayyuka da yawa. Har jiya mun yi tunanin za mu gina masa ɗin da ruwa, kamar da kusa hadithin al-Imam Muslim, hadithin alma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi na haka ruwa suna matuƙar muhimmanci, wanda kuma tun a lokacin na faɗa mai uwa cewa ni dai wannan littafin suka damu, amma in dai aka gama muka gama project ɗin nan, zan rubuta tarihin malam mai zaman kanshi. Na ce zan yi littafi al-iqdu thamin bi tarjamati shaqiq al-muqri al-amin, wanda insha Allah wannan littafin ba makafa, ba zan sake aza wani alƙalami ba ni dai in dai ba wannan ba, sai lokacin da na gama wannan aiki. Malam ya ce shi ma zai yi, ni ma zan buƙaci waɗannan abubuwa da malam ya rubuta. Akwai wasu da manyan malamai suka rubuta a Facebook, irin su malamai da yawa dai, su Dr. Sani Abdullahi Jos. In ka ga maganganun da suka yi, za ka ga sun girgiza ƙwarai, kamar shi Prof Mansur. Na ina faɗa mun jiya yan uwa cewa ya kira ni, mun daɗe muna waya, mun kusan awa ɗaya muna waya, wanda postin ɗin da ya yi iya lokacin da na karɓi waya na duba, sai na ga kusan waɗanda suka liking 12K, mutum 12,000, postin ɗin mutuwan nan da ya yi. To da irin waɗannan maganganu ya kamata mu tattaro su duka mu comments kusan 6,500 comments ɗin mutane na addu'o'i, Allah gafarta mana da sauransu. Wannan na Dr. Mansur kawai, Prof Mansur muke magana. So duka wa'annan, sannan wato zaka je yadda mutane suka kaɗu. Ni na ci abin da ɗan rage min zafi. Dama Laraba sukan ce al-musibatu idza ammat khaffat, musiba in ta game. Sai na ga cewa mutuwar nan duk yadda ake jinta mutane sun ji ta haka. Duk wanda ni ban san wanda muka haɗu da shi rana ta ɗaya, rana ta biyu, galibi wala kashi 50 in ake kaɗi ba ma da yawa, kashi 50 cikin 100 waɗanda ke ban labari su zo su yi gaisuwa sun ce ba su yi bacci ba, sun kasa yin bacci.
Har na waje, har na waje an kira ni daga Mali, daga Saudi Arabia, daga Burkina Faso, daga ina, daga Misra, daga wasu. Kowa zai ci mala ya kasa bacci. Daga ciki kun san Malam Bashir na Malam Sa'ad, wanda ana maganar mu yan musabaka kowa ya san shi. Wallahi yana cikin waɗanda suka gaya min, ya ce wallahi shi gaba ɗaya hankalinsa ma fita yi, ya kasa komai, ya kasa dudda da bacci. Ya ce wallahi lokacin da ya iya yin bacci wajajen ƙarshen dare haka, wajajen ƙarfe 5, sai ji bacci na ɗaukar shi. To wani tunani ya zo masa, sai kuma bacci musiba ta koma sabuwa. Haka yake ban labari. Ya ce saboda baccin kamar musiba ta ɗayan ƙasa, yana son ya bacci, to sai wani tunani ya faɗo mishi. Ya ce iyakar dubin shi wane irin Malam Amin a Najeriya gaba ɗaya wanda irin shi. Irin shi. Wallahi ya ce sai musiba ta sake dawowa sabuwa. Saboda shi cikin haka Qur'ani yake, Azhar yake karatu, Kulliyatul Qur'an da makamantansu. So irin wa'annan da kowa zaka ji irin maganganun shi. So insha Allah duka wa'annan maganganu na manya daga ciki duka za mu tattara mu sa su a ciki da wasu labarai. Akwai abubuwa da yawa da na tsallake abin da shafi zamantakewar shi da mahaifansa da sauransu, wanda mahaifinsa duk da yinin da zai tafiya dama ya masa bankwana gajiya, sai da ya sake dawo masa bankwana, ce ai jiya ka yi bankwana da ni, ya ce to ai ban sani ba ko da ban dawowa. Wallahi kai gaya masa. To kuma the same thing ya sa shi wani abu mai wahala kafin ya tafiyan nan da safe, tunda bayan juma'a ne na kai shi tasha, da safen nan bayan ya je ya sake masa wannan bankwana na biyu, ya ce ya ji an ce kaza kaza, a je a yi sulhu, wanda abu ne mai nauyi, zaluntarsa aka yi shi malam, zaluntarsa aka yi wanda ba mai iya baka magana haka ba kai wannan zalunci. Babanmu ya ce to lalle lalle ya yi haƙuri kuma ya je a yi sulhu. Ka ji wani abu, ya yi haƙuri kuma ya je a yi sulhu. Ni ina zaune ina nan cikin su ban fita ba, ina nan cikin makaranta sai yake kira na. Ya ce to ga abin da baba ya ce, gashi wajen in zo da ni a yi sulhu. Yake faɗa mishi ce ba dan da mahaifina ce in bar magana nan wallahi ba zan bata. Amma ya ce in na so in magana ce a dai je a yi haƙuri ko mina na shi yasa na zo. Yinin nan da zai tafiyar nan, muna cikin mota kafin mu tafi muna wajajen Samawat. Dama akwai abin da mahaifinmu ke nema na wani abu da take buƙata a canza mata. Tana buƙatar 7,000. Zai tafiyan nan muna cikin mota. Ni na san kuɗaɗen da ya kashe an yi wasu hidindimu waɗanda ya mata. Ya ɗebe 6,000 ya ce min ga in bata. 7,000 take nema bayan hidindimun da ya yan kwanakin nan an yi rashin lafiyoyi da sauransu. So ni kenan ina mamaki, na san ya saba yi amma ina mamaki. Watannin nan na baya gabaki ɗayansu, watannin nan na baya kusan to in ce ma lokacin corona, duk lokacin da mahaifiyarmu za ta buɗe baki na azumin attanin da take yi da na Alhamis, wala gaba gare su take buɗe baki. Duk inda yake sai ya je ya kamata abin da za ta buɗe baki, gaba gare su take buɗe baki. Har ina mamaki na ce to ina ka samu lokaci ɗayan abubuwan da ke gaban ka. So abubuwa ƙarshen rayuwarsa abubuwa da yawa suna ban mamaki, kamar yadda lokutan corona nan yake kullum yana masallaci. Na ce kai na ce min mayan karatu, ni bana ɗage karatu. To ni yanzu ka wuce ni, saboda sayin kwana 5 ma ba mu haɗu ba, ga gida ga gida muke, kwana 5 ba mu haɗu ba. Sai ya biɗe ni ko na biɗe shi, saboda lokacin da zan fito ya riga fita, bai dawo sai ƙarfe 10 na dare. Ta irin waɗannan abubuwan da suke ta faruwa ƙarshen rayuwarsa da kuma yanda ya nemi shahada Allah ya bashi, kamar yadda muka kuma kowa ya girgiza ga sanin sidqin ɗin nan, to wannan da shi kawai ɗaya ke sauƙaƙe mutane musiba. Da haka dai waɗannan duka abubuwa ne gaskiya da ya kamata a ce mun koya, suna da yawa wallahi. Iyaka dai kamar da na faɗa, ba wato lokacin da za mu yi ta ƙididdiga su. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Tayyib, ‘yan uwa, ina jin yanzu kan jiki ya ji jiki ko ga lokaci ga kuma yanayin da muke ciki, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta malam. Yanzu kan za mu rufe komai da komai, don Allah ku yi haƙuri, waɗanda ke da wasu shawarwari su ga kwamitin masallaci, a yi posting inda ya kamata a yi posting, kuma a nemi wasu shawarwari daban a ƙara akan waɗannan ayyuka. Zan so da abin da na so wannan rekodin na karatun malam da ya ba da sallah ta ƙarshe, shi na so mu sa mu rufe taron nan da shi, sai na yi tunanin za a ji jiki, amma yanzu a bani ɗalibin malam guda wanda zai zo ya karanta, sai mu tuna malamin mai addu'a, wanda tilawa shi ita ce a ta ƙarshe, ita kuma za zama mana Kowa sai ya kafaratul majlis. Malam Nazir Harun aka bani, yana kusa? Nazir Harun yana nesa, a bani mutum guda na kusa. To Allah ran mafaddal. Na zara abin nan kuma na ga wani abu ya faɗo. Bari in raka. Abin na zara. Sai ka riƙe shi. Yawa zai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. صدق الله العظيم.
Wannan aya ta ishe mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.